عضده والرسل أجمعهم والتابعين لهم من غير أن يعدلوا عما إليه هدوا. أزكى صلاة مع التسليم دائمة ما إلها أبدا حد ولا أمد، وأحمد الله منه العون والرشد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين وإله الآخرين، إله يعلم أسرارنا ويعلم نياتنا. إلهي ما دعوتك فاستجب لي وهب لي ما أشاء كما تشاء. أنا العبد الضعيف يقل جهدي إذا ازدحم الدعاة الأقوياء، ومن حسب الدعاء يفيد أجرا ولكن لا يرد به القضاء، فذلك جاهل والجهل داء وداء الجهل ليس له دواء. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسول الله وحبيب الله وخليل الله وصفي الله وخيرة الله من بين الورى أجمعين. أرسله الله بالهدى ودين الحق إلى كافة الناس شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة ومحى الظلمة وأنار الطريق وأبان السبيل. تركنا على محجة بيضاء ليلها ونهارها سواء لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات الله وتسليماته عليه وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين. اللهم أحينا على سنته وأمتنا على ملته وحشرنا في زمرته وأدخلنا الجنة تحت لوائه واسقنا من حوضه المبارك بيده الشريفة شربة حنية مريئة روية لا نظمأ بعدها أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا رب العالمين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau muna 10 ga watan Rabi'u Thani go, wata na huɗu a jerin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin sarki wanda da rahamar shi, da yardan shi, da izinin shi, da ganin damar shi ya sake dawowa da mu a cikin wannan makaranta babba mai albarka, inda dama mun saba zuwa muna gabatar da nasihohi da muhadarori. Muna fatan Allah ta'ala ya karɓa muna kuma ya sanya albarka a cikin wannan haɗuwai tamu. Insha Allahu ta'ala yanzu cikin 'yan mintoci kaɗan zan yi bayani bisa kan mahimmancin karatu ko mahimmancin karatun addini na musulunci ga musulmi. Kamin haka nan ina fara gabatar da addu'a ga kwamitin da yake shirya wannan muhadara lokaci zuwa lokaci, duk wanda yake da ruwa da tsaki, duk wanda yake kamawa yake dafawa a wajen shirya waɗannan muhadarori, muna fatan Allah ya ƙara ma rayuwar shi albarka. Allah ta'ala ya sanya ya zamo mai albarka a duk inda ya dosa, kuma Allah ya datar da shi a cikin rayuwar shi. Muna addu'a ga dukkanin 'yan uwa waɗanda suke ba da damarsu da lokutansu a wajen saurare domin su amfana da abin da suka ji. Allah ta'ala ya sa ma rayuwarsu albarka. Ababen da suke karanta, Allah ta'ala ya sa karatu ne wanda zai amfane su, ya amfani iyayensu, ya amfani al'ummansu, ya amfani dukkanin musulmi na duniya. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara saukar da natsuwa da kwanciyar hankali a cikin ƙasarmu ta Nijar, ya ƙara ruha mamu asiri, ya ƙara nisantar mu da dukkanin tarzoma da tashin hankali. Allah ya raba mu da tsiya da tsiwa da zama a tsimma.
Muna roƙon Allah ta'ala dukkanin abin da zai zamo ƙalubale da sharri ga al'umman Nijar, Allah ya janye shi. Jagororinmu Allah ya ƙara taimakonsu, ya ƙara yi masu gamdakatar, ya masu gyaɗar dogo sama ‘ya'ya ƙasa ‘ya'ya, ya seta su akan abin da zai zamo alheri ga al'ummarsu. Duk mutumin da aka ba shi jagoranci kuma yake amfani da damar shi domin ya ƙuntata ma al'umman Nijar, Allah ka ƙuntata mashi a duniya, ka ƙuntata mashi a kabarin shi, ka ƙuntata mashi a lahira. Duk mutumin da yake amfani da damar da ya samu ko jagoranci don ya cuci bayin Allah, Allah ta'ala ka maida wannan cuta bisa kanshi, kuma ka nuna mai sakamakon cutar shi tun yana da rai yana lumfashi. Muna roƙon Allah ta'ala ya taimaki al'umman musulmi waɗanda suke cikin matsaloli da yaƙace-yaƙacen na duniya. Allah ka ba musulmi sa'a. A duk inda musulmi suke fama da yaƙi, matsala ta yaƙi, Allah ta'ala ya ba su sa'a ya taimake su. Allah ya fitar da musulmi daga cikin ƙangi da matsaci da takura da tsanani. Duk inda musulmi yake yana fama da ciwo, Allah ka warkar da shi da rahamarka. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara sanya ma rayuwarmu albarka. Al'ummar mu ta Nijar, 'yan kasuwanmu, Allah ya sanya albarka cikin kasuwancinsu, Allah ya taimake su, ya ƙara dafawa cikin kasuwancinsu. Masu aikin hannu, Allah ya sanya albarka cikin ayyukansu na hannu, Allah ta'ala ya ƙara masu basira. Malamai da almajirai da mushanni da elef da HDN gaba ɗaya, Allah ta'ala ya ƙara hasken karatu da basira. Allah ya sa wajen karance-karancen nan a karanto abin da za a ci moriye shi. Allah ka raba mu da karanto tsiya da bala'i. Duk abin da ɗan musulmi zai karantarwa ya zama mai matsala, Allah kakka ba shi ikon karanto shi. Duk abin da zai karanto ya ci amfanin shi a duniyar shi ko a lahiran shi, kuma al'umma ta amfana, Allah ka ƙara buɗe ƙwaƙwalen 'yan Nijar, ka sauƙaƙe masu hanyar karanto abin da zai amfane su a duniyar su ko ya amfane su a lahirar su ko ya amfane su a duka biyun. Ya Allah, muna roƙonka da rahamarka, ka bulbulo, ka kwararo, ka shatato, ka malalo, ka mako alkhairori a cikin wannan ƙasai tamu ta Nijar da rahamarka da tausayinka da jin ƙanka. Insha Allah ta'ala, kamar yadda aka faɗi maudu'in da zan yi magana a kan shi, shine cewa mahimmancin karatun addini na musulunci. To wannan kuma maudu'i ne mai mahimmanci. Dama maudu'i yana samun mahimmanci da abin da ya alaƙantu da shi. Kaga maudu'in da za a yi magana bisa kan Allah ya yi mahimmanci akan kowane irin maudu'i ne, saboda girman Allah yana sama ga girman duk wani mai girma. To dama maudu'i kullum yakan samu mahimmanci da ƙima da daraja da girma gwalgwadon abin da yake da alaƙa da shi. To wannan maudu'in yana da mahimmanci saboda yana da alaƙa da karatun addinin musulunci. Ya ishe mu mu gano mahimmancin karatun addinin musulunci a cikin Ƙur'ani. Duk inda ka ji ana zancen masu ilimi, to da wanda suka karanci ilimi na shari'ar musulunci ake. Duk cikin Ƙur'ani in ka ji Allah yana yaban ilimi, to ilimi na kan gaba wanda shine Allah yake yabo shine ilimin shari'a ta musulunci, ilimi na sanin Allah. Shi kuma ilimin musulunci dama ya taƙaito akan abubuwa guda uku ne. Shine sanin Allah, sanin annabin Allah, sanin addinin musulunci tare da dalilai. In ka san Allah tare da dalilai, ka san annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tare da dalilai, ka san musulunci tare da dalilai, to a musulunci kai ne ake cewa mai ilimi. In kuma ka san Allah amma da molan kai ba da dalilai ba, ko ka san annabi kawai da molan kai, ko kuma ka san musulunci da molan kai ba da dalilai ba, har yanzu bakin jahili ne kai. Idan aka ce maka wane ne Allah, sai ka ce Allah shine mahalicci, shine mai sama. Sai ka ce me dalilin haka, ba ka sani ba. A ba wannan ba shi ba ne ilimi. Ilimi a musulunci shine ka san abu kuma ka san dalilin abun. Wannan shine ilimi. Duk mutumin da ya san Allah, ya san annabin Allah, ya san addinin musulunci tare da dalilai, wallahi wannan mai ilimi ne a musulunci. Kuma wannan shine ilimin a musulunci. Duk ilimin da za ka yi a addinin Allah, to ƙoƙarin sanin waɗannan abubuwan ne guda uku kake yi. Ka san Allah, ka san annabi, ka san musuluncin da dalilan da suka zo. Don yanzu wani daga cikin 'yan uwan musulmi, in ka tambaye shi ina Allah yake, sai ya ce maka ai shi Allah ba a cewa ina yake. Wannan tambayan ma kuskure ne. To menene dalilin da yasa ba a cewa ina yake, kuma wannan tambayar kuskure ne? Ƙuru-ƙuru. To wanga ba ilimi bane, magana ce ta jahilci. Wani kuma in ka ce mashi ina Allah yake, sai ce maka Allah yana sama. To menene dalili na Allah yana sama? Bai sani ba. Wannan da jahilci ne yake magana shi ma. Wani kuma in ka ce mai ina Allah yake, sai ce shi Allah ba ya sama, ba ya ƙasa, ba ya gabasa, ba ya yamma, ba ya kudu, ba ya arewa. Shi ba ya ko ina, ba a cewa ga inda yake. To menene dalilin da ya ce ba ya sama, ba ya ƙasa, ba ya gabas, ba ya yamma, ba ya kudu, ba ya arewa, ba ya ko ina? Ƙuru-ƙuru. To wannan shi ma jahilci ne, ba ilimi bane. Don haka ilimi shine ka san Allah, duk abin da ka kwaso ka jingina ma Allah, to ka tabbatar da zaka iya ganin dalili, shine kana da ilimi. Aka ce maka ina Allah yake, sai ka ce yana sama. Sai aka ce ma menene dalili, sai ka ce a amintum man fis sama'i. Ka ga dalili ko? Ko kuma makamantan haka. Ina Allah yake, kace yana sama, me dalilin da kace Allah yana sama? Kace Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya tambayi wata baiwa, ana son a ‘yanta ta, aka kawo ta wajen manzan Allah ya mata jarabawa don ya gano mu'mina ce a ‘yanta ta. Sai manzan Allah ya ce mata, ke ina Allah? Sai ta yi nuni ta ce yana sama. Sai manzan Allah ce ‘yanta ta, wagga mai imani ce. Kaga ka ga dalili ko? Ƙarara, ba hasashe ba, ba lalabe ba, ba kama kama ba. Aka ce maka kai ka san Allah, ka ce na san Allah. Za ka ce to muna son ka gaya mama siffofin Allah. Ya sifan shi yake? Sai ka ce shi Allah baya da sifa, shi Allah haske ne. Ka ce to tunda haske ne ba da sifa, ina dalilin da ya nuna cewa haka nan? Sai ka kasa karanto dalili. To magana ka ba magana ba ce ta ilimi, magana ce ta jahilci. Ka san annabi? Ina san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To dan gaya mamu daga cikin sanin da ka mai, kace shine fiyayyen halitta. Ai shi annabin nan tun kamin a halicci komi shi aka fara halitta. Shine farkon abin da aka fara halitta kamin a yi kowa kuma kamin a yi komi. Tun kamin a halicci Annabi Adam aka fara halittar shi. Kuma shi fa ba da abin da ake halittar ɗan Adam aka halicce shi ba, ina shi ya fi ƙarhin nan. Ai shi annabin nan, wato Allah ya halicce shi ne da haske, ba da ruwan mani ya halicce shi ba. To yanzu mun ji surutu, wannan sunan shi mi? Surutu. Sai in ka kawo dalili lokacin yake ilimi. Sai mu ce to yanzu mun ji surutu, saura ka kawo dalili don ya zama ilimi. Sai ka kasa kawo dalili, ka ce annabin ne sai an kawo dalili ma wajen gan shi, ai shi haka yake, darajar shi ta kai haka na. To ƙarya kake yi malam, wallahi ƙarya kake yi. Wannan magana taka jahilci ne, ba ilimi ba. Domin ilimi shine sanin annabi tare da mi? Tare da dalilai. Sannan sanin musulunci tare da dalilai. Duk abin da ka kwaso ka jingina wa musulunci, mu muna biye ka bashin dalili. In ka kawo dalili daga Ƙur'ani kuma dalilin ya tabbata, don akwai lokacin da mutum zai kawo dalili ma, amma dalilin dalili ne, amma baya mi, baya dilala akan abin da kake magana akai. Shi dalilin da gaske dalili ne, amma dai baya nuna abin da kake faɗi. Shi daban, abin da kake faɗi daban. To wannan ma bai isa, dole sai dalilin ya zamo yana nuni akan abin da kake magana akan shi. ‘Yan uwa, saboda haka karantar addinin musulunci wajibi ne akan kowa. Ba wai in ka ga dama bane ka yi karatun musulunci, in baka ga dama ba ka yi, a'a. Ba dai ka riga ka zo duniya ba? To sanin addinin Allah wajibi ne a kanka, wallahi dole ne. Ba ka da zaɓi, dole ne. Wanda yake ƙaramci shine ka yi ilimin da za ka iya bauta ma Allah da shi. Amma da zaran yana cikin abin takaici da abin asha da abin mamaki, ka ga musulmi Tun da aka halicce shi har ya kai shekara 40 a duniyan nan, yana bautar Allah kuma yana rai cewa shi musulmi ne. Amma musuluncin nan nashi bai san shi ba, durum durum yake tahiya. Sallah ma tun da ya taso ya ga uwarshi tana yi, irin tata ce yake yi hanzu. Ko kuma tun da ya buɗe idon shi ya ga uban shi yana sallah, irin yanda baban shi yake yi ne hanzu. Tana yiwa baban nashi shi ma jahili ne, bai iya sallah ba. Tana yiwa uwar tashi ma jahila ce, bata iya sallah ba. Ita ma koya ta ga kakai. To kaga shi musulunci ya hi gaban a ce kawai gani ne kai ana yi kai ma kake yi. A wallahi sai ka karance shi. In kau ba ka da lokacin karantar shi, to ka ci gaba da rayuwanka ba ka da lokacin karanta addininka. Bahaushe ya ce ba a sayan kare don habshi ya ce kan shi ke ciwo. Allah baya halittaka ya ƙirƙiri halittaka ya kawo ka duniya saboda ka mai aiki, kai kuma ka shiga wani aiki har wannan aikin ya sa ba ka da lokacin shi, ba ka da lokacin aikin shi. Wallahi akwai musulmin da ba su da lokacin Allah, ko babu? Akwai su wallahi. Kwata-kwata su a rayuwarsu ba su da lokacin Allah, abubuwa sun masu yawa. Da haka sai dai Allah masu uzuri in yana masu, in kau baya masu, ya masu abin da zai masu, su dai za su rayu su mutu ba su da lokacin shi. Wallahi akwai musulmin da haka rayuwarsu take. Kaga wanga ya kamata a masu kabbara huɗu tun suna da rai, domin gawa ce su. Allah ya kawo ka duniya, babban aikin da yasa ya kawo ka duniya shine saboda ka bauta mai shi kadai. Kuma kai yanzu ga ka haka zama tiƙeƙe masha Allahu, amma baka san wannan bautai ba yaya take, baka sani ba. Kakanan yanzu da za mu ce mu yi addu'a sai kowa ɗaga hannun shi, za ka tambaye shi to wannan ɗaga hannun daidai ne? A ce a ban sani ba, ni da ina ɗaga. Za ka ɗaga hannun, wani sai ka ga ya taɓa, wani ka ga ya sha ga ƙirji, wani ya sha ga huska, wani ya aje kayan shi haka nan. Ka tambaye shi wani ne daidai ciki, bai sani ba. Akwai 'yan ƙananun ababe wanda dama ilimi hanya biyu ce, ko dai ya zamo kai da kanka ka tashi haikan kana karatu, ko kuma ya zamanto a kai baka karatu amma dai kana da yawan tambaya. Duk ƙanƙanta abu sai ka yi tambaya a kan shi. Kana da naci da ƙoƙari wajen yawan tambaya. To kaga mai tambaya shi ma mai ilimi ne, domin yin tambaya ilimi ne. Allah ne ya ce fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Gwamma da ka karanta alaramma don hana mance da kai. Bari tun da ka tuno mana kana nan, mu yi karatun da alarammanci. A cikin Alkur'ani mai girma Allah ya nuna muna cewa addinin shi wanda ya yarda da shi kuma yake son abota mai da shi shine mi? Musulunci. Duk abin da kai duniya in dai ba musulunci ba ne ba, to wannan kayi aikin banza, kuma in ka haɗu da Allah sai ka hidawo buguwa. Inna dina.
إن الدين عند الله الإسلام.
A can gaba ya ce wa man yabtaghi.
ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه.
Na'am.
وهو في الآخرة من الخاسرين.
Al-yawma akmaltu lakum.
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته.
Na'am.
ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Idh qala lahu rabbuhu aslim.
إذ قال له ربه أسلم. قال أسلمت لرب العالمين.
Wa wasa biha.
ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب.
Na'am.
يا بني إن الله اصطفى لكم الدين. فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Ci gaba.
أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت.
Na'am.
إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي؟ قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم. وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق.
Na'am.
وإسحاق إلها واحدا. ونحن له مسلمون. تلك أمة قد خلت.
Na'am.
لها ما كسبت ولكم ما كسبتم. ولا تسألون عما كانوا يعملون.
Ci gaba.
ولا تسألون عما كانوا يعملون. وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا.
Qul bal.
قل بل ملة إبراهيم حنيفا. وما كان من المشركين.
To ɗan tsaya nan ka je ka dawo. Millata abikum.
ملة أبيكم إبراهيم. هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا. وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم.
Tsaya haka nan. Ma kana Ibrahimu.
ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا.
Na'am.
ولكن كان حنيفا مسلما. وما كان من المشركين.
To koma can inda kake. Kaman ciki keke na go. Qulu.
قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا.
Na'am.
وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل.
Ala ne alaran mana girgiza yatsa.
أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط.
Na'am.
وما أوتي موسى وعيسى والنبيون وما أوتي النبيون. وما أوتي النبيون من ربهم.
Kayo aro ta cikin Ali Imran ko. Aran ma ai babu ma utiya nan ko? Ai ita dai ce. A ba wancan bace wannan biyu nan.
أوتي النبيون من ربهم.
Shikenan alaran.
لا نفرق بين أحد منهم.
Na'am.
ونحن له مسلمون.
Dukkanin ayoyin nan da alaramma ya karanto suna nuna mana cewa musulunci shine addinin Allah, shine addinin annabawan Allah. Babu wani annabi da ya zo da wani addini wanda ba na musulunci ba. Ka kyala Yahudawa da suke zaton annabi Musa shi ya zo da Yahudanci, wallahi bai zo da Yahudanci ba. Karanto mu ayar da ta nuna annabi Musa da musulunci ya zo. Can cikin suratu Yunus Allah ya ce qala ya qaumi in kuntum amantum.
قال يا قوم إن كنتم آمنتم بالله.
Na'am.
فعليه توكلوا إن كنتم مسلمين.
Annabi Musa ya ce ma mutanen shi ya qaumi, ya ku mutane na, in kuntum amantum billahi, idan dai kun kasance kun yi imani da Allah, fa alaihi tawakkalu, to gare shi ne kadai ya kamata ku dogara, in kuntum muslimin, idan kun kasance musulmai. Kyale kiristoci da suke zaton Annabi Isa shi ya zo da kiristanci, wallahi ba shi bane. Annabi Isa da musulunci ya zo, kuma Ƙur'ani ya yi shaidu cewa Annabi Isa addinin shi musulunci ne. Qala al-hawariyun da cikin Ali Imran.
قال الحواريون نحن أنصار الله.
Na'am.
آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون.
Sahabban Annabi Isa suka ce amanna billahi, mun yi imani da Allah, wa shahadu, kuma ka zamo shaida, ka yi shaidu, bi anna muslimun, lalle mu musulmi ne. Annabi Yusufu Addinin da ya zo da shi musulunci ne ya zo da shi. A ƙarshen ƙissa Annabi Yusuf, Allah ya ba shi kuɗi, ya ba shi mulki, ya ba shi ɗaukaka, ya ba shi ilimi. Sai ya ga babu abin da ya dace banda ya nace ya ta roƙon Allah, Allah ya karɓi ran shi yana musulmi. Ya ce rabbi qad ataitani minal mulki.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث.
Na'am.
فاطر السماوات والأرض.
Na'am.
أنت ولي في الدنيا والآخرة. توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Allahu akbar. Kaji yanda annabawan Allah suke. Annabi Yusuf ya kalli mulki, ya ga Allah ya bashi mulki, wanda da aka ɗauko shi daga rijiya ya zo ya yi bauta ya zama kamar bawa. Yanzu gashi har ya zama mai matsayi mai mulki a cikin gari. Ya ce Allah, mulki dai wallahi ka bani, kad ataitani minal mulk. Ilimi wa allamtani min ta'wilil ahadis, ka sanar da ni ilimi na fassarar labarai. Wasu sun fassara ta'wilil ahadis cewa shine fassarar littafan annabawan da suka gabata, wasu sun fassara shi cewa fassarar mahalkayya. Duka Allah ya ba Annabi Yusuf, ya san fassarar littafan da suka gabata, sannan ya san fassarar mahalkayya. Shi yasa ya ce Allah ka bani mulki, ka bani ilimi. Fatirar samawati wal ard, ya makagin halittar samai da ƙasai, anta waliyyi fi dunya wal akhirah, kai ne majibanci na duniya da lahira. Yanzu abinda nake roƙonka guda ɗaya ne, tawaffani musliman, ka karɓi raina ina musulmi, wa alhiqni bis salihin, kuma ka haɗa ni da salihai a lahira. Abinda Annabi Yusuf ya roki Allah kenan. Dama duk fafatukar da ake duniya ta dai masu hankali suna yi ne saboda abubuwa guda uku, ko dai saboda ilimi, ko kuma saboda mulki, ko kuma saboda kuɗi. Da kaga mutum na shan wahala, yawanci waɗannan abubuwan uku ne suka kai shi. Da kaga mutum na gumurzu ko yana goho, in dai yana da hankali ba gilgili ba ne, to cikin ukun nan da yake neman guda. Da kaga amma ba cikin ukun nan ba ne ya dace yake shan wuya yana neman guda, to anya wannan cikakke ne. Kuma anya wannan, domin waɗannan abubuwan uku su ne ake fama kansu a rayuwa. Wanda kaga yana fama yana zuwa, ko kaga an kwaɗa mai mari, ko ga yana kokowa, yawanci saboda ɗaya daga cikin waɗannan ne ko? Kuma wannan babu asara ga duk wanda ya sha wuya wajen neman su, domin su ne duniya, su ne rayuwa. Kuma masu waɗannan abubuwan guda uku su ne ke juya duniya tun daga lokacin Annabi Adam har a busa ƙahon ƙiyama. Da masu mulki, masu matsayi, da masu kuɗi, da masu ilimi, su ne ke tahiyar da duniyan nan ko? To shi yasa waɗannan abubuwan guda uku, dan girman Allah, wane ne shugabansu, wane ne jagora, wane ne kankat, wane ne ya fi su? Ilimi. Shi ma ne ya haihe su, shi ya haihe su, shine ubansu, shine shugabansu, shine kakansu, shine mai gitkinsu, shine kan gaba a cikinsu. Domin da zaran ya zamana an rasa ilimi, to kuɗin ma wato sai ga insha Allah watakila ɓacewa za su, ko sun samu to za su wace in ba ilimi. To shi kuma mulki, mulkin jahilai ƙarshe tsammani sai jahili tsammani shi yake mulki, amma ba shi ke ba. Jahili bai isa ya mulki ba. Shi yasa kaga duniya har yanzu sai wani a ɗora shi a ce shi yake mulki, amma kuma suke mulki ba shi ba, saboda shi jahili ne. Waɗancan sun yi shi ilimi na sama. Don haka sai su sa shi ya sa balaluwa ya dibin shi yake mulki fa, amma kuma wallahi tallahi ba shi ke mulki ba, saboda shi jahili ne. Sai dai kawai ya ruɗe ya dibin da gaske shi ne mai mulki, kuma ya zo su sa a taɓa mai a ce mai firizidan, amma duka ƙarya ne, ba shi ba ne mai mulki, su ne masu mulki. Sai da ilimi ake mulki. In baka da ilimi wallahi ko an naɗa ka baka naɗu ba. Kuma zaka gane ba kai kake mulki ba idan wata ƙure ta taho wadda ga yanda kake so, amma wallahi ba za a yi ba, bai yi ba, saboda ba kai kake mulki ba, kai baka gano ba kai kake mulki ba ne ba. To don haka mulki da kuɗi gaba ɗaya ilimi ne kan gaba. Kasan yanzu rayuwarmu kamar duniyanci yana son ya nuna kamar kuɗi na gaban ilimi ko? Haka nan ne a duniyanci ake so a ɗan nuna. To amma ina, ƙaryar kuɗi ta sha ƙarya, kuma wanda ya wannan wato haɗin to shi wato baƙin jahili ne. Domin ilimi, duk yanda duniya ta lalace kuma duk yanda mutane suka zama mayu makwaɗaitan kuɗi, wallahi ilimi dai yana gaba har yanzu. Abin da zai nuna ma ilimi yana gaban dukiya, da ilimi da dukiya Wane ne mai shi ke ɗauka kayan shi? Eh? Mai dukiya shi ke ɗaukar ta ko ita ke ɗaukar shi? Shi ke ɗaukar ta. Wallahi yanzu in wani ya zo da kuɗi cike da sakata ya ce ya baka, dole ka buƙaci mi? Sunguma su. Amma in ilimi ne fa, ka taɓa ganin wani mutum yana tahiya sai ya ɓingire zai faɗuwa, aka ce lahiya, ka ce ai wani babban mai ilimi ne, ilimi ne ya mai yawa, shi yasa yake tahiya yake faɗuwa. Ko a tatsuniya ba a haka nan ko? Saboda shi ilimi daraja shi ta kai, wato mai shi ba maka gane mai shi sai an nuna maka shi. Amma mai kuɗi fa dole ya sungumi kuɗin shi. Dole za ka ga shi yasa Imamu Shafi'i ya ce ilimi ma'i haythu ma yammamtu yanfa'uni. Ni ilimi na yana tare da ni, duk inda na nufa yana amfani na. Qalbi wi'a'un lahu la batna sanduqi. Zuciyata ita ce salkan da nake sanya shi, ba cikin akwati nake sanya shi ba. In ina kasuwa shi ma yana kasuwa, in ina gida shi ma yana gida. To ilimi ya isa ya nuna ma bambancin kuɗi da ilimi. Mai kuɗi sai ya tsara kuɗin shi, shi kuma ilimi fa. Ka taɓa ganin wani babban mai ilimi wanda aka aza mai gadi ƙofar gidan shi, aka ce gudun ake a zo a sace mai ilimi, saboda haka aka aza mai masu gadi. In kaga an aje ma mai ilimi mai gadi ƙofar gidan shi, wallahi tallahi ba don ka a sace mai ilimi ba, sai dai saboda wani abu na daban. Wataƙila dai ana gudun 'yan ta'adda su zo su kashe shi ko makamantan haka, amma ba shi ilimin bai satuwa. Shi yasa Ibn Hazm lokacin da ya faɗa da sarki na lokacin shi, sai sarkin ya sa aka ƙona mai makataba, bibliotek ɗin shi gaba ɗaya ta littafai duka aka ƙona. A'a, kawai da ya zo ya gani sai ya bushe da dariya, ya ce haka kai? Ya ce ai na aza za ka zo ka raba ni da karatu. Ya ce idan ka ƙona wannan littafan dukkaninsu suna nan cikin ƙirjina. Ya ce ba ka iya ƙona abin da ke cikin ƙirjina. Ya ce sarki ko sawa kai aka kashe ni, in dai kan karatuna ne, wallahi da kayana zan tahiya. Ko ya aje shi. To kaje bambancin kuɗi da ilimi. Yanzu in mutum kai kuɗi kai kuɗi yana jin haushin ka, sai zo ya kwaɗe ka, za ka tahi da su? Dole ka bar su. Shikenan ya raba ka da duniya, ba za ka ta. Amma shi ilimi daraja ce ta kai ko kashe mai ilimi kai. Wato in kana da maƙiyi aboki, abin da za kai kai maganin shi shine ilimi, ba kuɗi ba. In kai ilimi ba yanda za yi da kai, ko ya so ka ko ya ƙi ka ko ya barka ko kai ya barka, oho, yanzu ka yi abin da ka mai nisa. Amma idan kuɗi ne ka samu, yana iya maganin ka ko ba zai iya ba? Yana iya wallahi. Ya sa sai ka tahi ka kama hanyar Kano ka tai sayayya, kawai ya sa a tare ka, a jibga ma kashin tsiya, a ƙwace kuɗin, kuma a rubuta ma a ma rubutu, a rubuta ma sunanka ga tumbi da wuƙa. Haga ya maganin ka ko? Ko kuma ya zo ya sa a zo gidanka a ƙwace. Da haka daga cikin bambancin ilimi da kuɗi, wato shi ilimi, duk wanda ya sami ilimi, duk wanda ya sami ilimi yake da shi, to ilimi shi yake haska mashi hanya ta rayuwa. Ilimi shi zai haska ma hanyar rayuwa. Shi kuma kuɗi yana haska hanyar rayuwa ne? A'a, abinda kuɗi yake ƙara wa mutum duhun kai. Yawanci in mutum ya samu kuɗi suna ƙara taruwa, yana ƙara zama mara hankali, hankalin shi yana ƙara ragewa. Gwalgwadon yawan su, gwalgwadon da za ka ganin hankalin shi yana tawaya. Wallahi duk inda mai arziki yake, to yana da wani nau'i na tawayar hankali. Baya gano bai da hankali sai da ya talauci. Amma in dai akwai kuɗin, mutane za su yi ta zargin shi da dangi da 'yan uwa, suna kai ku ji wane yana aikata kaza, shi ko gani yake kai zahin talauci ne yasa suke mai magana. Wallahi uzurin da zai masa kawai su ma dan ba su da ni. Sai ka ga mutum Allah ba shi kuɗi, da ka mai kuɗi yana da hankali, amma ya ta yin sharholiya da wasu abubuwa wanda kai kana ganin in kai ne ba za ka yi ba. A kai ma in kai ne kana samun irin nashi, hankalinka ya rage, dole ka dawo kai ma ka ɗora irin nashi. Saboda haka sai da ka talauce kaɗai hankalinka gaba ɗaya ya dawo. Sai ka yi zaune kana tunani kana kam yanzu ni ne na ta yin kaza, na ta yin kaza, ashe kaza. To lokacin dawowa za yi, amma in dai suna nan baya dawowa sai ka shiga kabarinka. Wannan akwai wata magana ta Imamu Shafi'i da yake cewa duk mutumin da aka haramta mashi, duk mutumin da aka bashi arziki, to za a haramta mai hankali. To amma ga magana ba aya bace ba hadisi ba ne, ra'ayi ne.
Yana iya zama daidai, yana iya zama ba daidai ba. Mutane da yawa Allah ya ba su arziki, ya ba su kuɗi, kuma suna da hankali. To amma dai cikar hankalin, mu zancen cika muke ko, dole sai ya samu tawaye shi ta wani ɓangare. To a taƙaice ba ina nihin kar mutum ya kwaɗayin kuɗi ba, a Allah ya ba mu kuɗi mai albarka. Abin da dai nake nihi, ya kamata duk yanda kake da duhun kai ka gano cewa ilimi da kuɗi akwai bambanci. Kuma duk yanda zamani ya canza yanzu mutane suke gabatar da dukiya. Wani malami ya ce ja'altal mala fawqa ilmi jahalan la'amruka fil qadiyyati ma adalta wa bainahuma bi nassil wahyi baunun sata'lamuhu idza taha qara'ata. Yace ka sanya dukiya ita take sama ga ilimi ko? Yace to wallahi baka yi adalci ba cikin hukuncin da kai. Yace alhali akwai bambanci mai girma tsakaninsu. Yace zaka san bambancin idan ka karanta suratu Taha. A suratu Taha Allah ya ce wa qur rabbi zidni.
وقل رب زدني علما.
Allah ya ce ma annabin shi ka ce ya Allah ka ƙara mana ilimi. In mutum ya karanta Qur'ani izo 60 har ya sabke shi, ba zai taɓa jin inda Allah ya ce ma annabin shi ba ka roƙi Allah ya ƙara ma wani abu sai ilimi kaɗai. To wannan kaɗai yana nuna ma matsayin ilimi. A Qur'ani akwai Allah taɓa ce ma annabi ka ce Allah ka ƙara mana kyau, ko ka ƙara mana matsayi, ko ka ƙara mana daraja, ko ka ƙara mana ɗaukaka? Babu wannan cikin Qur'ani. Abinda kaɗai ya ce mashi ka ce ya Allah ka ƙara mana ilimi. Wannan ayat ta nuna mahimmancin ilimi da girman shi. Shi kaɗai ne abin da ya cancanci annabi ya ɗora addu'a Allah ya ƙara mashi. Wa qur rabbi zidni ilma. Akwai wani annabi da ake ce ma Annabi Sulaiman. Allah ya ba shi da shi da baban shi Annabi Dauda. Allah ya ba su ilimi, sannan Allah ya ba su mulki. Su ne annabawan da aka haɗa masu. Kasan yawanci annabi sai a turo shi matsayin annabi, amma masu mulkin daban ko? Wani lokaci ma su yi ta wahalar da shi, suna da dokokinsu da tsare-tsarensu, dole so suke yabi. To amma shi Annabi Dauda da ɗanshi Sulaiman sai Allah ya haɗa masu biyu. Ga annabta ga shi mulkin kuma ga hannunsu yake. Allah ya ba su annabta, ya ba su mulki, sannan kuma ya hore masu sana'o'i na duniya, su ne gaba wajen yi. Annabi Suleiman Allah ya ba shi mulki, Allah ya ba shi arziki, sannan Allah ya ba shi ilimi, sannan shi ya roƙi Allah ya ba shi mulkin da ba za a ba wani irin shi ba har abada. Allah ya karɓi addu'an shi. Don haka yake mulkin aljannu, yake mulkin ƙwari da dabbobi. To amma ka dubi aya a cikin suratul Naml. Allah ya ce walaqad ataina Dawud.
ولقد آتينا داود وسليمان علما.
Na'am.
وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين.
Allah ya ce haƙiƙa mun ba Annabi Dawud da ɗanshi Sulaiman ilimi. Allah ba su ilimi kaɗai ya ba su? A'a, ya ba su mulki, ya ba su wato baiwa iri-iri ta duniya. Amma saboda duka cikin ni'imomin da Allah yake ma ɗan Adam babu ni'imar da ta kai daidai da ta ilimi ko? Shi yasa sai Allah ya kawo ya ƙarfafa magana da abubuwa guda uku. Ya ce walaƙad, lamun wannan lamun taukidi ce. Ƙarƙashinta akwai rantsuwa, sannan ga ƙad wadda ita ma litta haƙiƙa tabbatarwa take. Allah ya ce haƙiƙa wallahi mun ba Annabi Dauda da ɗanshi Sulaimana ilimi. Kaga sai bai ce ba mun ba su mulki, amma kuma ya ba su mulki saboda wannan ƙaramar haraka ce in ana zancen ilimi. Sai bai ce ba mun ba su, wato mun ba su iya sana'o'i, don Annabi Dauda an ce shine maƙerin da ya fara ƙera salken yaƙi. Annabi Dauda Allah ya hore mai sana'a ta hannu. Ƙarhe ga hannun Annabi Dauda kamar kaɗa ce ga hannunka, za ka juya ta, ka lankwasa ta, ka murɗa ta, kai wa allanna lahul hadid. Allah ya ce mun lausasa mashi ƙarhe, yana yin abin da ya ga dama da ƙarhe. Kaga wannan ilimi ne ko na sana'o'i na duniya Allah ya ba Annabi Dawud. Amma Allah ta'ala cikin duka ni'imomin da ya bashi sai ya ce haƙiƙa min ba Annabi Dawud da ɗan shi Sulaiman ilimi. Kuma ilimin nan da Allah yake jinjina ya ba su shine ilimin shari'ar Allah. Duk mutumin da ya yi ilimi na addini, to wannan mutumin a wajen Allah shi yake da ɗaukaka, shi yake da girma. Kuma Allah ya ɗauki alƙawalin sai ya girmama shi, ya ɗaukaka darajojin shi, darajoji darajoji masu yawa a lahira.
Kamar yadda Allah ya ce yarfa'illahu alladhina amanu minkum.
يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات.
Afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika.
أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب.
Na'am. Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna.
قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب.
A can Allah ya ce zai ɗaukaka darajojin masu ilimi. A can Allah ya ce, shin yanzu wanda yake da ilimi, yake da masaniya akan cewa abin da aka sabkar maka daga Ubangijinka gaskiya ne, kaman huwa a'ma, yana zama daidai da wanda yake makaho? Wannan ayat ta ce duk wanda baya da ilimin addini makaho ne ko? Makaho ne, wallahi makaho ne. Kuma duk wanda ya rayu a duniya makaho, to a lahira ma makaho. Irin wannan makamtaka ake nihi, ba ta ido ba ko? Wanda ya rayu a duniya makaho, ɗip ɗip ɗip, sun ɗunɗun ma ɗunɗun, ba gaba ba baya, in dai kan addini ne sai dai ka daɓa mai wuƙa, haka yake. To wa man kana fi hadhihi a'ma.
ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا.
Wa man a'rada an dhikri.
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى.
Na'am. Aha.
قال رب لم حشرتني أعمى
Na'am.
وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها كذلك اليوم تنسى وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه ولعذاب الآخرة أشد وأبقى.
Wa kadhalika. Wa kadhalika. Hada rabbi ne ko rabbi. Na'am. To Allah ta'ala ya ce wa man a'rada an zikiri, duk wanda ya kauda kai game da ambatona, malamai suka ce ana nihin wanda ya kauda kai game da alqur'ani, fa inna lahu ma'ishatan danka, to lalle ne yana da rayuwa mai kunci. Ma'ana a duniya sai ya yi rayuwa mai kunci, ko mi ya taka kuma kowa daure mai gindi, kuma ko shi ke mulkin duniya, wallahi tallahi sai ya rayuwa mai kunci. Wannan alƙawari ne Allah ya ɗauka. Duk wanda ya kauda ma littafin shi kai, shi sa kake gani kakai diban rayuwa mai kunci shine talauci. Ka san mu wajen mai yanzu talauci shi kadai ne kunci ko? Saboda wato duhun kai sai mu ɗauka komi ma lahiya launi in dai kana da kuɗi. Ina mutum nawa ke da arziki kuma aka tar da ya ɓurma ma kanshi bindiga, ya halba kanshi, suna da yawa. Ashe inda kuɗi ne su ne rayuwa mai daɗi, da ba a tar da mai kuɗi ya kashe kanshi. Amma a duniya mai kuɗi ya sha kashe kanshi ko bai sha kashe kanshi ba? Wallahi ya sha kashe kanshi. Mutum da arzikin shi da kuɗin shi kai ka tar da kunci ya mai yawa ya halba kanshi, ko kuma ya je ya sama kanshi igiya ya maci. Mutum tana yiwa shi yake mulkin duniya sai yanda ya ci a yi, amma wallahi yana nan cikin kunci saboda wani abu da yake so ya ƙi yiwa. Allah ya bar shi cikin kunci da takaici da zillimi da ladama. To Allah ya ɗauki alƙawali ya ce duk wanda ya kauda ma littafin shi kai, ya mai alƙawalin rayuwa mai kunci. To inda ma daga nan ta tsaya sai ya ce wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, kuma ranar alƙiyama sai mu tado shi makaho. Ka san Allah yana ma mutum sakayya ne da irin aikin shi. Allah baka ido daro daro amma ka zaɓi ka zauna makaho kan addini ko? Kai wannan addini ba dole ba sai ka san shi kawai. To shikenan na ranar kiyama sai ka tashi makaho. Dan adam da kankan ba sai ya je tar da Allah. Ya ce rabbi lima hashartani a'ma, ya Ubangiji dan me ka tado ni makaho, wa qad kuntu basira, kuma alhali na kasance mai gani a duniya. Sai Allah ya bashi amsa ya ce kadhalika atatka ayatuna, kamar yanda kaga ka zama makaho yau, to kai ma makamcewa kai ka ƙi ganin ayoyinmu a can duniya. Irin haka ne ayoyinmu suka zo maka fa nasita ha sai kai yi watsi da su. Haka zalikal yawma tunsa, to kamar haka kai ma yau za a yi watsi da kai.
Kazalika najzi man asrafa. Allah ya ce mai kuma kamar haka ne muke saka ma duk mutumin da yayi taɓargaza, walam yu'min bi ayati rabbih, bai imani ba da ayoyin ubangijin shi. Kaga wannan ayat ta nuna mama hatsarin mutumin da bai damu ba da sai ya karanci addinin shi ko? Allah ya faɗi cikin suratul Zumar ya ce qul hal yastawi allazina ya'lamuna, ayat da Allah ya karanto. Ka ce shin waɗanda suke da sani suna zama daidai wallazina la ya'lamun da wanda ba su da sani? Tambaya Allah ya ko? A Qur'ani in ka ji an yi tambaya ba a ba da amsa ta ba, ma'ana ana nihin wato wannan amsa ƙarara take, ba ta da buƙatar sai an ba da ta. Irin haka kamar ayar da Allah ne ya ce, wato Allah ya buga misalin wato mushriki da mai tauhidi, sai ya ce ya buga misalin su da mutumin da bawa ne shi amma bawa mutum guda, da kuma wanda shi bawa ne amma na mutane da yawa masu rikici. Da ka zama bawan mutum guda shi kaɗai, da ka zama bawan mutane da yawa kuma wanda ba su fahimtar juna, wanda ya sauƙi gare ka ko bauta za ka. Ka zama bawan mutum guda ya ko? In zai baka umarni shi kaɗai dai ne, in zai hana ka shi kaɗai dai ne. Amma aka ce kai bawan mutum uku ne, kuma mutanen uku suna gaba da juna, sai wani ya ce maka tashi, wani ya ce ma zauna, sai ka yaya, kuma kowa na da iko a kanka. Guda ya ce ni so nake ka yi zaune, guda ya ce ni ko so nake ka yi tsaye. Guda ya ce kwana nake so ka yi, guda ya ce ni kuma aiki nake so ka yi. Wallahi wanda yake bawa mutane da yawa kuma masu rikici ya shiga uku, azaba ta cin mashi ko? To sai Allah ya ce shin waɗannan bayin guda biyu da wanda yake bawa mutum guda da wanda yake da suna zama daidai? Sai Allah bai ba da amsa ba, sai ya ce alhamdulillah. Saboda mi? Saboda amsa ƙarara take. To haka nan ma Allah ya ce shin wanda yake da ilimi da wanda baya da ilimi suna zama daidai? Sai ya ce to masu hankali su kaɗai suke tunani akan haka. Wallahi ba wai ilimin shari'a ba ta Allah, ilimin abin da ya kawo mu duniya ba shi ba, ko ilimin duniya ne kaɗai, ilimin duniya da sanin rayuwar duniya, wallahi wanda ya san shi ba ya zama daidai da wanda bai san shi ba. Dan adam bai yarda ba a cikin tsarin rayuwa ya daidaita bakin jahili da mai ilimi a ce duk ɗaya ne. Ka kyala ƙarya ta demokarasi da suke cewa kowa daidai ne, a ƙarya ne. Ai ɗan adam ba daidai yake da juna ba, domin mai ilimi da jahili in kowa daidai ne, kamar yadda demokarasi ke ƙarya, inda daidai ne kowa yake da ya kamata kowa ɗora mai salar kuma iri ɗaya salar ke. Amma me yasa wanga ɗan Nijar ne, shi ma wanga ɗan Nijar ne, amma wanga duk wata sai ya je gwamnati ta bashi jikka 500, shi kuma wanga ko ƙadago ba ta bashi, saboda shi ƙadagon ne da kanshi. Ko ku ba haka ba ne? To an ba ƙadago ƙadago, ba ƙadago ƙadago, sai ƙadagan su yawa. Saboda haka shi wanga an zaɓe shi za a ɗora bashi kuɗi duk ƙarshen wata. Saboda mi? Saboda ilimin shi. Inda babu bambanci tsakanin ilimi da jahilci baya yiwuwa. Yanzu tsakani da Allah, in ana son a ce wannan unguwa gaba ɗaya hili ne, so ake a gina ta, wa za a kira? Eh, injiniyoyi ko lebara za a kira? Kawai so ake a gina ta saboda daƙiƙanci, kawai sai a ce a kira lebara a ce ga unguwa ce ake son a gina. Kaga injiniya za a kira ko? In aka kira injiniya sai a bashi labari a ce ga abin da ake so, ga abin da ake so. Shi kuma sai ga yanda za a yi tun daga nan. Ya yi plan, ya tsara komi da komi. In ya tsara, wa zai yi aikin? Shi zai yi aikin? Ba ya aikin, amma wa ya kuɗi? Shi. Shi fa gan yanda za a yi ne kawai za a yi, sai ya koma cikin inuwa ya zaman shi. In ya zo ya ga yanda za a yi, wallahi yana iya tahiyan shi, wani sai an yi wata 3 bai dawo wurin ba ko? Sai a kira wasu gurza-gurzan ƙattai, sai ta kwaso ƙasa ana tula masa, suna kaiwa su yi zuwa su sha wahala. Tsakani da Allah, idan kuɗin aikin nan sun zama miliyan 10 misali, shi injiniya yana iya kwashe nawa? Akwai yiwuwar ya zama bakwai tashi ce wallahi. Su suna kallo kuma sun sani gabansu aka ba da miliyan 10, shi ya kwashe bakwai ya koma inuwa. Su kuma ya bar su ga rana. A cikin wannan miliyan 3 da ta rage, ai akwai wato magini ko akwai kuma su sauran lebarori. To shi magini shi ma tun da ya ɗara lebarori ya san yadda ake ana aza ƙunƙu akan ƙunƙu ko, kaga ya ɗara su shi ma ko wajen ilimi. Don haka shi ma sai ya masa ha babba haƙarin.
Yanzu shi ma zai gabce wani kaso mai tsoka. Abin da ya rage sai ya ga me ya kamata ya ɗora basu. Wallahi ya ga damar duk in an zo aka yi ni tun da sahe ba za a sabka ba sai magariba, amma sai ya ba su jika bibibi ko uku uku. Haka zai ta ba su haƙari aikin shi, abin da ya saura wannan kason shi ne shi. Sun yarda ko ba su yarda ba? Wallahi sun yarda. Za su ɗora cewa alhamdulillah, ai aiki mun samu aiki. Za su ma ɗora yi ma Allah godiya akan wannan ɗan kuɗin da suka samu. To shi gogan da ya zarce miliyan 7 ya koma ya zauna, me dalili? Shi ya yi aiki? Bai yi aiki ba, bai sha wahala ba, hasali shi hutawa ya yi. Kai ba ma ka gane mahimmancin ilimi da girman shi da darajar shi. Duk da ya zarce miliyan 7 ƙin nan ya koma inuwa, wallahi sai in sun ƙare aikin ya zo yana tsami, yana ɓata fuska, yana kewaye, yana yau na haka kuka yi nan ku bige shi bai ba. Dole kuma su bige, ko ba haka bane? Zai zo ya ɓata rai, ko dariya ba yi, cikin ɓacin rai zai ɗora kallon ginin, yana nan hukun yi kuskure. Na rantse da Allah in aka bar shi da aikin ba zai yi ba, ko ba haka bane? Amma dai ya san an yi daidai ko ba a yi daidai ba, kuma ya san yanda aikin zai yi ƙarko ko kuma ba zai yi ƙarko ba. Duka yana da wannan ilimin. Dalilin ɗara ku da ya a ilimin aza birgi kan birgi ko sanin yanda ya dace a aza. Kun yarda shi ne shugaban ku, za a kawo miliyan 10 ya wawashe bakwai gaba ɗaya, babu wanda isa ya gunguni cikin ku, duka kun sallama daidai ne, adalci ne. To nan a duniya aka yi haka, balle lahira. Dan girman Allah ya kake tsammanin girmama da za a ma masu ilimi a lahira? Idan a nan duniya wanda suka karanci ilimin duniya, suka san tsarin rayuwar duniya, ba a daidaita su da sauran jahilai, ana ɗaukaka su, ana hihita su, to me kake zaton waɗanda suka karanci ilimin da Allah ya ce shi ne ilimi? Me kake zaton wace irin gata, wane irin karramawa, wane irin girmamawa, wace irin fankamawa, wace irin ɗaukakawa za a masu, wace irin martabawa za a masu a ranar lahira? Shi yasa wallahi yanda ka ji malamai suna fatawa a duniya, a lahira ma sai sun yi fatawa. Allah ta'ala ce wa qala allazina utul ilma wal imana laqad labithtum.
وقال الذين أوتوا العلم والإيمان لقد لبثتم في كتاب الله إلى يوم البعث فهذا يوم البعث ولكنكم كنتم لا تعلمون.
A ranar alkiyama masu ilimi za su yi magana. Kashi ayoyin Qur'ani cewa suke babu wanda zai magana. Amma masu ilimi kuma sai ayoyi suka nuna su masu ilimi za su yi magana. Domin fatawa za su yi. Jahilai ne za su ɗora gardama wai anya mun kai kwana guda duniya. Saboda bala'in da suka ga yana tunkara su. To, wallahi in wanda ake ganin ya hi tsufa a nan duniya ko, idan aka zo lahira shine zai koma kwankwanton wai ya kai yini guda duniya ko bai kai yini guda ba. A ƙarshen suratul Nazi'at Allah ce ka annahum yawma yarawna lam yalbathu illa ashiyatan aw duhaha. Kwatankwacin yanda mutane za su ganin lahira, za su ga yini guda na lahira, in suka gani sai su rena kwanakansu na duniya, su ce su duniya ba su zauna ba illa ashiyatan, sai wani lokaci na marece. Wanda kake ganin tsoho ne ana ta nuna shi ya warwara shekara shi 80, a shekara shi 80 ana ganin ya jima, sai da yana kwankwanto a lahira wai shi ya kauye kwana guda duniya. Me yasa za a yi haka? Saboda Allah cewa ya yini guda a lahira ka alfi sanatin ko mimma ta'uddun, kamar shekara 1000 ne cikin lissahin da muke. Ma'ana cikin kwanakan lahira ba za a samu kwana guda ba sai an haɗa shekaru irin namu na duniya 1000 sannan su ba da kwana guda. Dan girman Allah da an yi kwana guda tsoho ya rena rayuwarsa ta duniya ko ba zai rena ba? Wallahi sai ya rena ta. Ai ana tashi kiyama mutum zai rena rayuwar da ya ce shi duniya ashe ba amma bar shi ya zauna ba. Kawai yini guda ne, wani ya ce wallahi ba mu kai yini ba, kana ƙara mama nisa. Duka marece guda ne. A cikin suratu Taha Allah ya faɗi, ya ce ranar alkiyama mujrimai za su ɗora gardama suna, amma wa zai raba masu gardama? Masu ilimi. Masu ilimi ne za su masu fatawa su ce masu laqad labithtum fi kitabillahi ila yawmil ba'th. Tabbas kun zauna duniya a cikin littafin Allah har zuwa ranar tasawa bayan mutuwa. Wa hadha yawmul ba'th walakinnakum kuntum la ta'lamun. To kaji dalili, la ta'lamuna shine dalili, ba ku da sani shine dalilin da yasa kuke gardama. Wasu ce kwana ɗaya ne, wasu ce kwana 10 ne, wasu ce kwana kaza ne.
Don haka dai a dunkule a mulmule, ‘yan uwa, ilimi na karantar musulunci wajibi ne ga duk mutumin da ya yarda shi musulmi ne kuma yana girmama addinin shi. Ba fa yayi yiwuwa fa ka zo ka rayu baka karanci addini ba, ka koma kana jiran sakamako, sai dai ka ga sakayya akan abin da kai. Dole ne mu karanci addinin mu, duk abin da za mu yi da sunan bautar Allah ya zama muna yin shi wato akan haske da ilimi, ba akan jahilci ba durun-durun. Hanyar aljanna guda ɗaya ce. Wace hanya ce? Da za a mama tambaya wace hanya ce hanyar aljanna, muna da amsa. Eh, amsa ita ce hanyar ilimi. Hanyar da za ka bi ka karanci wato addininka ita ce hanyar aljanna. Wanda ya ce ita ce hanyar aljanna shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A hadisin shi wanda ya ce man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Duk wanda ya shiga wata hanya yana neman ilimi a cikinta, to Allah ya hore mashi hanya zuwa aljanna da wannan hanya. Me yasa manya suke jin kuncin su tsaya su koyi ilimi na addini? Me yasa? Saboda sun rena addinin, baya da kima, baya da gata, baya da martaba, baya da galihu, ba bakin komi yake wajen su ba. Yanzu kana iya samun mutum da inda shekarun shi suka kai 20, to kawai shi yake shi ya wuce karatu na addini. A'a wallahi, shi karatun addini lokacin da kai shekara 20 lokacin ma ne kai kwari ka cancanta ka fara shi. Domin in kai tunani za ka tuno cewa shi Allah kwata-kwata bai fara saukarwa annabi da wahayi sai ya kai shekara nawa? 40. Ashe daidai lokacin nan ne ya kamata ma a fara neman ilimin addini. Duk lokacin da mutum hankalin shi ya cika ya kammala, kenan yanzu ne ya gano haƙiƙanin dalilin da yasa ya zo duniya, ya gano rayuwa tsaf, to lokacin nan ne ya kamata ya tashi tsaye sai ya karanci addini. Yasa a musulunci Allah bai saukar wa annabi da wahayi sai ya kai shekara 40. Annabin mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai da ya kai shekara 40 ko? Kuma har yana ɗan shekara 60 sai da aka zo aka karantar da shi. Aka turo mala'ika da wahayi ya karanta mai, ya koya mai, ya riƙe, don mala'ika Jibril shine malamin shi. Haka aya ta ce allamahu shadidul quwa. Sai aka turo shi har shekara 60. Yanzu akwai hujja ga tsoho ɗan shekara 60 ya ce harshen shi ya tauri? Ba haka suke cewa ba tsohin. An ce je makaranta a koyi karatu, ya ce hawa haka tsohai tsohai da mu mu je makaranta, kuma dai mu bar ma yara, mu bar ma jikokinmu, mu ai mun mayyanta. Wannan tsohon mai cewa ya mayyanta sai ka tarda shi bai mayyanta ba wajen gulma, in ana gulma har da shi. Sai ka tarda shi bai mayyanta ba wajen ƙarya, in za a shirga ƙarya har da shi. Sai ka tarda shi bai mayyanta ba wajen guncuru tsoma da gumtso fesa. Duk wani abin da ka sani na cece ku ce wallahi har da shi. Amma ina ne kaɗai harshen shi ya tauri? Wajen karatu. Ni wallahi ina mamakin mai cewa harshen shi ya tauri wajen karatu. Ba tauri ba ne, ya shedan ne ya maka shi bisan shi. Domin inda ka shiga makaranta ko da sai bayan shekara guda sannan ka koyi harafi guda, asara kai ko ci gaba kai? Ci gaba ne wallahi, babu asara. Kai mu karatun nan da muke cewa mu koya na addini shi kaɗai ne karatun da babu asara ga wanda ya koye shi. Yanzu nan wurin ai karatun boko muka zo koyo ko? A nan duk karatun boko ne aka zo koyo. To wanda ya gane ya ci riba, wanda kuma bai gane ba asara, ko ya ci riba? Wallahi asara. Kawai riban ka aka koya maka gane, da baka gane ba kawai asara kake, kana ɓata lokacinka. Ka gane, kuma in ka gane ya zamo ka ci moriyan shi, shine riban ka ko? In baka yi ba ka ɓata ma kanka lokaci. To shi karatun addini in ka je ka zauna sai baka gane ba ka yi asara? Babu asara. Shine karatun da manzon Allah ya ce ula'ika qaumun la yashqa bihim jalisuhum. Ai su mutane ne duk wanda ya zauna da su bai taɓewa. Mutanen da suke karatun addini in ka zauna da su baka taɓewa, domin ko baka koya ba ka samu ladar zama, ko ba a rubuta ma lada, za a rubuta ma. Kawai sai ka je makaranta, makaranta ta koyan addinin musulunci ko koyan alkur'ani, ko da ka je ka sha wahala aiki, wataƙila kai ɗan dako ne, ka yi ta dako, ka yi ta dako, ƙarshen yini sai ka ce bar in je makaranta. Ko da ka je kawai kana yin zaune sai kwana, ka buɗe bakin ka mai ta zuba, kana ta kwana, sai da aka daddaba ka aka ce an tashi, sai ka ce aka ce an tashi, sai ka ce to mu tashi, sai ka tafi. Ka yi asarar zama? Wallahi baka yi ba asara. Za ka samu lada ko da baka samu karatu ba. Kaga shi ilimi na addini Babu ɓata lokaci cikin koyon shi, kuma babu asara cikin koyon shi. Ko ka iya, in ka iya riba, in baka iya ba ma baka yi asara ba. Shi yasa duk mutumin da ya san abin da yake yi a rayuwar shi ta duniya, to ba yayyuwa a ce kai gaba ɗaya rayuwanka baka da lokacin Allah, baka da lokaci. Cikin awa ka ta yini 24, baka da ko minti 30 wanda za ka je ka yi zaune a koya ma addini, baka da wannan lokaci. Amma kowace irin baɗala da shirmakuwa kana da lokacin yinta. Kana da lokacin ka yi zaune ka ɗora kallon TikTok awa 2, ko ka ɗora hangen ka shiga WhatsApp, ka fito ka koma Facebook, ka fito ka koma YouTube ka shiga. Kana da awoyin da za ka yi wannan. Amma lokacin da ba ka da a tsarin rayuwanka da tarihin rayuwanka shine lokacin da ka ware wanda za ka yi zaune ka koyi addininka. La ilaha illallah, kai wani irin musulmi ne? Wani irin musulmi ne kai, kuma wani irin musulunci ne kake? Don shi musulunci ba jahilci ba ne, ilimi ne. Komi sai an karance shi ai. Duk motsin da ka gani in dai a musulunci ne, wallahi akwai ilimi. Ai abin da kaga musulmi yana yi babu dalili, wannan jahilci ne kuma shirme ne yake, ba bautar Allah ba. Amma in dai bautar Allah ce, to ilimi ne yana nan rubuce, akwai yanda ake yin shi. Dole sai ka koya. Don haka ‘yan uwa, wanda bai yi karatun addini ba ko kuma ba ya yi, ina ba shi shawaran ya yi. Ko da an yi ma telefon daga lahira an ce gobe za ka mutuwa da sahe, to kaka sare, shiga makaranta yanzu da daddare. Wallahi, ka shiga makaranta yanzu nan da daddare. Ko da an yi ma telefon daga lahira an ce gobe za a zo a karɓi ranka, tabbas ne, garanti ne, kana da garantin mutuwa za ka yi gobe da sahi. Wallahi kar ka sare ma rayuwanka, ka je ka shiga makaranta da daddaren nan. Domin ni ina fatan in kai niyya mai kyau ka shiga makaranta aka kashe ka gobe da sahi, ina maka fatan ranar lahira a tada ka cikin layin almajirai, ɗalibai masu neman ilimi. Wannan shi ya alheri gare ka, koko a waye gari lahira a tada ka cikin jahilai. Don Allah yanzu lahira, in aka zo lahira ana neman masu ilimi, kai kuma a rayuwanka baka taɓa karanta addini ba, kana ganin hadda kai. In ka cika duniyan nan da ilimi, ana ta zuga ka ana cewa kai mai ilimi ne, wallahi zaka gano ƙarya ake maka in ka haɗu da Allah. Wallahi kai ba mai ilimi ba ne radda ka haɗu da Allah. Saboda haka a tada ka cikin layin ɗalibai masu koyon ilimi ya yi sauƙi. Domin in dai ka ga Allah ya ka cikin layin jahilai a lahira, to ina tabbatar ma da wuta za a kai ka. Ko ka taɓa ganin inda aka ce jahili ɗan aljanna ne? To amma akwai inda aka ce ɗan wuta ne ko babu? Akwai jahili ɗan wuta ne. Wani hadisi ma cewa wailul liman la ya'lam ko? Banan azaba ya tabbata ga wanda bai yi ilimi ba. Ai kin kai bakin jahili ne, albishirinka da wuta. Wuta ko ta cika ɓaɓil sai an tutsa ka saboda plus special gare ka. Kai masu gida ne. Ba yiwa a ce kai baka da wuri cikinta. Aljanna kuma ko ba kowa cikinta, wallahi tallahi kai dai bakin jahili ba ka shigarta. Shi yasa duk yanda kaga duniya ta yamuce, duk yanda duniya ta rikice, abubuwa sun lalace, da masu ilimi da jahilai da masu kuɗi da masu mulki, kowa saɓon Allah yake ko? To karka ce ai yanzu har malaman ma kaza suke, duk dai yanda lamari ya lalace cikin jahilai ba a samun masu tsoron Allah. Allah ne ya faɗi. Masu tsoron Allah suna nan cikin masu ilimi, don shi tsoron Allah ya hi gaban a ce jahili ya yi shi, ya za a yi jahili tsoron Allah? Kuma inda za ka gano jahilci game da ilimin addini matsala gare shi. Wasu malamai suke ba da hikayen cewa shaiɗan ya zo wata rana sai tar da mutane biyu suna kwana. Wanga guda, mutane biyu, wanga yana kwana, wanga yana sallah. Wanda yake kwana malami ne mai ilimi, wanda kuma yake sallah ta nafilfili yana taraka abi yana sallah mai shi kuma jahili ne. To ka san shaiɗan shi ba aikin banza, shi aikin shi kullum mai riba yake, ina zai ci riba na yake. Ko da shaiɗan ya zo sai ya lissafi, to wajen wa ya kamata in tai? Shi dai wancan ibada ce yake ta yi, ana ta rubuta mai lada, ana ta rubuta mai lada yana sallah. Shi kuma wanga mai ilimi ne amma kwana yake yi, kaga ba lada ake rubuta mai ba ko? Amma da shaiɗan ya buga, ya buga, ya buga, sai kalkil ɗin shaiɗan ya bashi kawai ya tafi wajen wa? Ya tafi wajen malami ya ci gaba da daddaba shi ya kwana. Kun san me yasa shaiɗan ya zaɓi haka? Domin shi wanga malamin yana halkawa daga kwana, Sai ya yi ibadar da kai tsaye zai samu lada mai yawa. Tana yiwa tun tashin shi daga kwana ya addu'a tashi da kwana ko alhamdulillahi allazi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nushur, sai a rubuta mai lada. Shi kuma wancan jahilin lissahin shedan ya nuna mai yana iya taɓo hushin Allah. Cikin jahilcin shi kaga dai ibada yake ko? To a ibadan ma yana iya abin da Allah zai yi hushi da shi. Ko ba haka ba ne? In mutum jahili ne, wallahi ya dage yana ta ibada, wallahi cikin ibadan ma sai ya taɓo hushin Allah. Yanzu ka ɗauka mutum jahili ne kawai sai zo yana bautar Allah da ƙarfin hali da ƙoƙari, Allah bai sanya shi ba. Allah yana baka ladar aikin da bai sanya ka ba ne? A'a wallahi ko ɗan adam bai biyan ka ladar aikin da bai sanya ka ba, balle Allah. Ɗan adam ma ɗan uwanka in kan mai aiki ko ƙoƙari ne ka mai, gashi ya tabbata ƙoƙari ne abin ƙwarai ne, amma wallahi bai biyan ka, balle mahalicci. Wataƙila ba a gane ba, bari in ba da misali. Yau in ka ɗauko magini ka ba shi hili ka ce so nake ka mani trois chambre salon, sai ya zo a hilin ya maka trois chambre salon ya gama. Bayan ya gama ginin sosai, sai maginin ya ga an raga hili ko? Sai ya ce an ga hilin bai kamata a bar shi haka nan ba. Kawai sai ya je sa aka kawo siminti da ƙasa aka yi burgo aka yi, sai ya zo ma wata shirgegiyar bukka daga nan tsakiya. Bukka mai kyau lahiya lau daga nan tsakiyar hili. Dama ka yi jinga da shi za ka biyan shi kuɗin aikin shi miliyan 1. Amma bayan ya ƙare sai ya zo ya ce maka eh da yake ma bayan mun gama mun ga ya dace, mun ga ya dace mu maka wata bukka daga nan cikin hilin gida. To shine muka maka wata bukka, yanzu sai ka ƙara mamu cikin kuɗin aikin, saboda wajen yin bukkan nan an kashe miliyan 1, yanzu kuɗin sun zama miliyan nawa? Sun zama miliyan 2, miliyan 2 za ka kawowa. Sai ka zo ka tar da da gaske ne yayi bukka, tsakaninka da Allah ka biya shi. Ka biya shi? Wallahi ba ka biyan shi. Rikici ma za kai da shi, ka nuna mai ɓacin ranka, ka ce ni na saka ka mana bukkan ni, ai hilin nan na tsara ina son in ga hili, me yasa ka yi shi? Sai ya ce a gani ne kamar tun da ka turwa shan bursalam yana da kyau, ko baƙo ya zo kaga sai ka ɗora aje shi nan wurin, ko kuma kaza kaza da kaza kawo ma, ko tsakani da Allah shi tun da a ganin shi abu mai kyau ne yayi, sai ka biya shi ko? A kai ɗan adam baka yarda ba amma aikin da baka tsara ba ka biya, kuma sai kai kama Allah aikin da bai tsara ba kuma ya biya ka, wallahi ba ya biyan ka, sai ma ka sha kashi. Tuba ya kamata kai. Don haka addinin Allah tsara yake, Allah shi ya tsara shi, abin da ake so da kai shine ka bi kawai kai yanda ya tsara. In kan kabbaka ko wato raban ayinka yasa ka ga ya dace kama Allah ƙari ko ƙage, wallahi tallahi sai ka haida wa buguwa ranar kiyama. Kakka taɓa tsammanin wai mai kyau ne, a ai ni gani na ya dace, ai abin a Allah in dai ba shi ya ce kai ba to ba mai kyau ba ne duk abin da kai, abin da ya ce kai shi kaɗai ne mai kyau. Don haka shaiɗan ya gano cewa in ya ƙyale jahili shi kaɗai yana iya taɓo hushin Allah da jahilcin shi, me zai sa ya je sha wahala ba, gwamma ya zo ya daddaba mai ilimi ya ci gaba da kwana, kai tashi daga kwana ya ibada ya samu lada ya mai asara. Don haka shaiɗan ya ci gaba da daddaba mai kwana. To wannan ma kaɗai ya isa nuna man bambancin. Shi yasa malamai suka ce kwanan malami ya hi ibadar jahili. Kwanan malami ya hi ibadar jahili. In kai jahili ne kana ta ƙiyamar laila, kana ta yi, kana ta yi cikin dare, ka hana kanka kwana. Wani malami ya hamce yana ta kwana, wallahi wannan kwanan nashi ya hi ibadarka a wajen Allah. Kuma shi yasa malamai suka ce malami guda ya hi wahalar da shaiɗan sama ga mai ibada 1000. In aka samu mutum mai ibada masu ƙoƙarin ibada, ƙoƙarin ibada na fulfili da ai su 1000, to malami guda ya hiba shaiɗan wahala sama ga waɗannan. Saboda su wanga shaiɗan ya san duka shara ce, tana yi wa wajen wannan ibadai tasu su yi kuskure ko su yi ba daidai ba, ko ma sun so su yi suna da niyya mai kyau, amma sai su yi ba daidai ba. Kaga in sun yi ba daidai ba an samu tangarɗa. A taƙaice ina son in nuna muna cewa kar mutum ya ɗora ganin ya girma ko ya mayyanta. Ilimi na karatun boko shine aka tsara, 'yan duniya masu abin suka tsara cewa da ka wuce shekaru baka yi ba shikenan ko ba a rattrapage. Eh, ko da kurdadi ne sai da ya zama daɗin can, amma babu wani rattrapage. Shi da ka wuce shekaru, shekara 7 ka wuce baka yi ba ko, to kawai kai sori, sai dai kawai ka ga 'yan uwa na yi, amma kai sun mace ma ita babu yanda za a yi shi. Dama dama makwabtan mu Najeriya ko kaga su ana yi ko an bayan an girma, amma mu dai nan wurin an cuce mu.
Domin an ce a shi wannan ilimin na zamani da na duniya shekaru gare shi da sun wuce ba kai ba, to shi ilimin addini shi ma haka nan ne? A'a wallahi ba haka nan ba ne. Shi in ka girma ya ma hi daɗin koyo, domin yanzu da hankalinka ka san darajar shi, ka san muhimmancin shi, ka san abin da kake, kuma ka san me yasa ka dage ka koye shi. Daka yan uwa mu karanci addinin mu, kuma kar mu ɗauka karatun addini wuya gare shi. Ka san wani daga cikin abin da ke yaudaran shi, shedan sai yaudare shi, nuna mai kamar karatun addini wuya gare shi. Karatun addini sauƙi gare shi. Ina tunanin tun a firimar mutum yake fara ɗaukar leson ko? To tsakaninka da Allah, yanzu inda za a taro leson leson wadda ka ɗauka cikin kanka kai ta haddacewa, a kawo ƙur'ani wanda ya yawa da ita da su. Wallahi leson kin nan taka ta shi yawa. Da za a kawo leson kinka wadda kai ta ɗauka kana ta shanyewa, kana ta bishi, kana ta bishi, a kawo ƙur'ani a jera, na rantse da Allah in dai da gaske ne kai ɗan lakwalƙin kirki ne mai karatu, wallahi leson kin da ka shanye ta fi alƙur'anin Allah yawa. To yanzu wajen yawa ba ni kwankwanto, duk wanda ya zo university in dai ya yi karatu can baya da kyau, yo ko anya ko ta firimar kaɗai ba ta wuce ƙur'ani yawa ka. Ga dai alaran nan shi duka ya yi biyu. Eh? Ta firimar ma kaɗai ba za ta wuce ƙur'anin nan yawa ba ka. Ta terminal ko? Shekarar terminal kaɗai da mutum za a yi ta yi ƙur'anin nan yawa. Amma za ga mutum ya nace, ya dage, ya kwalailaice, yana ta yi, yana ta yi. Tun ba a ganewa haka kai ana ganewa. Tun ana abun durum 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 haka kai kawai ana yin shi cikin haske. Saboda mi? Saboda naci da ƙwazo. To sai littafin Allah sai ka yaudare shi ka ce a Ƙur'ani wallahi Ƙur'ani wuya gare shi. Kai dai ke da wuyar sha'ani. Ƙur'ani baya da wuya wallahi. Ƙur'ani kai inda duk shi yasa ai kwanaki ma na taɓa faɗin haka da na zo ko na ce duk ɗan lakwalƙin da ya yi ekwale ya gane in bai haddace Ƙur'ani ba wallahi tallahi bai ga dama ba ne ba, kuma ni bai da uzuri waje na ko guda. Domin ina ganin ɗan boko yana da ƙwaƙwalwa, duk wanda ya boko kuma yana ganewa ya ta tahiya na gane wallahi yana da kai. Domin za ka ga an zo ana ta kwatanta mai mathematics da duk rudin nan ta kawai ka ga yana ganewa. Ka ga yana girgiza kai ko? Ko kuma wani mutum ya zo ya ta mai karatun hwara a SBT ko? Kawai sai ta mai karatun hwara da huka-hukanta da yanda ake da waye, kuma ya fahimta fa, ya gano da kyau. Wani yau ka gano karatun shiriri dama da shirme aka maka kuma ka gane, kuma ka tahi zan balle karatun kirki wanda ilimi ne na Allah, anzalahu bi ilmihi wal mala'ikatu yashhadu. Allah ya sabkar da littafin nan da ilimin shi, kuma cikin ilimin shi ne ya sabkar da shi. Wallahi in kai zaune aka kwatanta ma ayar Qur'ani aka ma, wallahi sai ka gane ta, domin ta hi sauƙin ganewa, ta hi laushi, ta hi komi sama ga ni yanzu da zaka bani faji guda, faji guda ka yi horon shi ka ce in hardace, wallahi gwamma ka kawo mana wani littafi ka ce in hardace shi, saboda ina jin yana da tsanani. Ko da zan karanta da kyau sai dai inda duba zan karanto ma, amma in har da ce zauna cikin kai na aiki ne ja. To amma kai kan mai da wannan tsananin ya zama sauƙi wajenka, sai ɓangaren karatun addini kawai sai shi ɗin nuna ma wuya gare shi. A'a wallahi baya da wuya. Menene yasa da yawa daga cikin ƴan lakwal ko sun kwatanta su koyi karatun addini sai su ji wuya? Dalilin da yasa shine ba su ba shi dama ba irin yadda suka ba karatun ekwal dama, ba su yi koyan shi ba irin yadda suka koyi na ekwal. Wallahi kukin nan da ke gabana ku, inda za ku tashi yanzu ku yi karatu, na tabbatar da akwai cikin ku wanda in ya dage yana karatu shekara 5 wallahi dai sai ya wuce. Ba ni kwankwanto kan haka nan, saboda kuna da kai bakin gwalgwado. Ba haka mai girma nake nihi. Kuna da ƙwaƙwalwa da fahimta bakin gwalgwado, wallahi za ku gane. Ka kwatanta kuma ka gani. Mutumin da ya ɗauki decision ta sai ya yi karatu kuma da gaske yake ya nace, wallahi sai ya yi. Da kaga mutum bai yi abu ba kawai shine bai sa kanshi ba koyo, ko kuma ya tsaya ma abun hukuncin da ba haka nan ba ne. Akwai Ibn Hazm ɗaji na gaye shi ko? Wannan babban malami ne sananne a musulunci. Kun san dalilin koyon karatun shi ma da girman shi ya koyi karatu. An ce wata rana ya shigo masallaci ne kawai sai ya kabarta sallah zai yi sallah. Sai da ya gama sallan sai wani malami ya kira shi ya ce mashi ba a sallah Daidai wanga lokacin Annabi ya hana yin sallah irin wanga lokacin, daga yau kaka ƙara. Sai ya ce to malam, na gode. Wata rana da ya ƙara shigowa irin wannan lokacin, sai ya zaune, aka yi katari kuma akwai wani malami, sai ya kira shi ya ce mai Annabi ya ce duk wanda ya shigo masallaci kai ya saki ya zaune sai ya yi raka'a biyu. A'a, kawai sai ya ga shi wallahi an ma rena mai hankali. Yaya can warko ya shigo ya yi raka'a biyu an ce mai Annabi ya hana. Yanzu kuma ya shigo ya zauna kuma an ce Annabi ya hana a zauna. Sai ya ce kai, shi an ce ɗan boko ne da asalin shi kawai boko ya karanta. Amma dalilin wagga abin da ya faru kan shi ya ce ya rantse da Allah daga yau zai shiga makaranta in dai ana koyan addinin na a gane, wallahi sai ya gane shi. Aka ce ya dage, ya dage, yana ta karatu, yana ta inda da ai abin da ya san. Daga lokacin da ya kama niyyar yin karatu, cikin ɗan lokaci kaɗan sai gashi ya zama shirgegen malami. Ƙarshe sai da ya zo duk wani malami da ka sani duniya sai da Ibn Hazm ya mai kace-kace, ya mai martani. Maganganun da manyan malamai suka gai sai zai warware su ya ce ba haka nan ba ne. Saboda ya kai shi ma ya tattauna kan maganganun na malamai. Nauyin shi ya kai duk girman malami in yi magana shi ma ya auna ta ya ga daidai ne ko ba daidai ba ne, in ba daidai ba ne ya warware ta. Kaga su Imamu Malik, su Imamu Shafi'i, su Imamu Abu Hanifa, su Imamu Ahmad ibn Hanbal, wallahi sai da ya masa martani kabkin su. Babu wanda bai zo ya masa martani ba ya warware wasu maganganu nasu da wasu fatawoyi nasu ya ce kuskure. Me yasa ya wannan karatun? Saboda ya ɗari niyya zai. Da haka shi karatu da kake gani niyya ce. In mutum ya yi niyya kuma sannan ya ba da kanshi, domin Larabawa suna cewa al'ilmu la yu'tika ba'dahu hatta tu'tihi kullaka. Ilimi bai baka wani ɗan kaso cikin shi sai in ka ba da kanka gare shi gaba ɗaya. In ka ba da kanka gaba ɗaya gare shi to lokacin zai ɗan baka wani ɗan ɓangaren shi. Haka ilimi yake. In kuma kai girman kai gare ka to shi ilimin ya hika girman kai. Shi yasa suka ce si ilimi abokin yaƙin mai girman kai ne ma. Domin in ya taho ya tarda mutum na girman kai kewayewa yake ya bar shi. Sai suka ce misalin shi kawai misalin ruwa ne. In ruwa ya kwararo ya taho ya tarda wuri mai tudu sai ya kewaye ko? Amma in ya tarda wuri libur shi kenan sai ya sabka ciki. To haka ilimi yake, in ya zo sai ya tarda kana girman kai kana ta huci sai ya ƙyale ka. Kai sai ya kewaye. Daga in dai mutum mai girman kai ne ko ya shiga makaranta zai hoto zero yanda ya shiga haka, ko kuma ya hoto ma ya ƙara jahilci. Gwamma ma da kamin ya tahi. Amma wato wanda yake bai da girman kai yana da tawadu, kuma ilimi shi kaɗai ne abin da ya cancanta ƙasƙantar da kanka. Ƙasƙanci wajen neman ilimi a duniya babu wanda ya taɓa kiran shi ƙasƙanci, ko akwai? Shi wannan ba ma a ce mai ƙasƙanci. Ka wulaƙantar da kanka saboda ka sami ilimi. Ka zo ka nuna kai banza ne gaban mai koya ma, kai ba kowa ba ne, za ka iya mai hidima, za ka iya komi. Wannan shine ɗaukaka. Shi yasa Abdullahi ɗan Abbas ya ce, zalaltu ɗaliban fa'azastu matluban. Lokacin da nake neman ilimi na ƙasƙantar da kaina, amma lokacin da ana nema gare ni sai na kama jikina ina jin izza. To haka ilimi yake shi. In kana neman shi sai ka wulaƙanta ƙasƙantar, amma in ka samu to lokacin sai ka yi duk abin da za ka yi na ɗagawa da ji da kai. Amma tun kamin ka samu kana girman kai, to ya za a yi ka samu? Don haka ilimin nan na karantar musulunci da sanin addini shine mahi darajar ilimi, mahi girman ilimi. Babu ilimin da yake daidai da shi. Ya ishe ka ka gano babu ilimin da yake daidai da shi shine ilimin da Allah ya ilmantar da annabawa. Duk annabawa kaf ɗaukaka su da darajar su da hihikon su akan al'umma dalilin ilimi ne. Don haka lalle ina ba da shawara ga dukkanin ɗan uwa musulmi wanda bai da tsarin koyon karatu ya sa ma kanshi. Duk inda ka ga makaranta ta koyon addini, yi ƙoƙari shiga. Damar da ke gare ka, dama ba ta dawwama. Wata rana sai ga babu wannan damai. Yanzu kana da ita kuma sai ga babu ita a gaba. Don haka muna fatan Allah ta'ala ya fahimtar da mu addini kuma ya ba mu ilimi mai albarka. Na yi ta bayani bisa kan mahimmancin ilimi na addini saboda bisa kan shi ne nake magana. Amma sauran ilimuka wanda ba na addini ba su ma ana kiransu da suna ilimi. Ba a ce masu ba ilimi ba. Amma sai dai shi musulunci kullum in yana maganar masu ilimi to wannan ne yake gaba. Yana gabatar da ilimi ne na addini, na sanin Allah da sanin annabi da sanin addinin musulunci tare da dalilai. Yana gabatar da wannan ne akan komi, kuma mai wannan shine mai ilimi a Ƙur'ani.
In aka faɗi cewa mai ilimi, wannan ne ake ne. Mun kuma kaga yanzu ilimin da muke karanta na duniya, ɗan dawo kan shi kaɗan ko sai in yi birki nan wurin. Ko lokaci har ya jima da yi. Na'am. Shi ilimin nan da muke karanta na duniya yana da muhimmanci. To amma sai dai mu yanzu cikin yaudarar da aka ma ba ma makarantar shi aka ce muna karanta. Shine abin da nake so mu gane. Yanzu muna an ce muna karanta ilimin duniya, amma kuma ƙarya ce ake mun. Ba mu karantar shi. Wallahi yanzu ɗan boko in yayi bokon shi tun daga primaire har yayi university ya ƙare, ya ma zama dakta, ya yi doktora, ya gama da boko, ya kai sun waura takuri. To yanzu me yake fata, me yake buƙata? Gwamnati ta ɗauke shi aiki. In ba ta ɗauke shi ba, zai cewa ya laita ni qaddamtu li hayati. Wallahi in ba ta ɗauke shi ba sai ka same shi ya ƙula ya laita ni. Yana ya kai cona wayo na wayo kaina. To tsakani da Allah wannan shine ilimi? Wallahi yaudaran mu ce ake, ba ilimi ba ne wannan. Inda da gaske ne ilimi ne muka yi na duniya, to ba mu buƙatar gwamnati ma sai ta ɗauke mu aiki. Wallahi ba mu buƙata. Yanzu mutum ya yi karatun boko ya ƙare, a ce yanzu in ya dawo gida wai zaune za inda gwamnati ba ta taimaka ba ta ɗauke shi. Ya ɗora nuna in dai gwamnati ba ta taimaka ba ta ɗauke shi, wallahi ya taɓe, ya yi asara, ya shiga uku, ya ga hallaka. Saboda me? Kai, Allah ta'ala ya tausaya mun. An wacuce mu ƙwarai fa mu 'yan Nijar, wallahi an zalunce mu sosai. Kuma wai ilimi ake, sai ga mutum tun daga farkon karatun har ya ƙare, kawai ƙoƙarin kai ya yi kwata wajen horon shi shine ilimin kawai. Kai ya yi kwata in yana horon shi, shi kenan ƙarshen ilimin kenan. Mu sai aka nuna mana ilimin ma kawai shine koyon horon shi kawai. Mutum har ya kai mataki na ƙarshe na karatu yana nan yana gardama akan an yi kuskure ko ba a yi kuskure ba. Wannan wani irin shiriri ta da lalacewa. Ya kai mataki na ƙarshe amma har yanzu wai shi bai wuce matsayin tunanin an yi kwata ba ko ba a yi kwata ba. A'a, babban ma alamar ya ƙware wajen ilimin shine shi yana gano inda aka yi kuskure. Don haka da wani ya yi horon shi ya kuskure sai ya juya kalli ɗan uwan sai su taɓa. Ce, eh, wai ya yi kuskure, ai ba haka ake yi ba. In kuma ya ji mutum yana horon shi da kyau, kuma yana zaɓo guromo guromo yana faɗi, kuma bai ji ba yana ɓata orthograph ko conjugaison, ya ji duka yana hauda su da kai sai ce, "Ai wannan mai ilimi ne. Wallahi wannan yana da ilimi. Yana da ilimi a ƙwarai, yana da ilimi. Kai, wannan yana da ilimi. Ka ji horon shin nashi?" Shine ilimin ko? In dai wannan shine ilimi, ka je ka koyi hillanci mana. Shi ma ilimi ne. In dai wannan shine ilimi, wallahi tallahi in baka iya hillanci ba ka koya, kai ma ka yi ilimi. In baka iya zabarmanci ba ka koya, ka yi ilimi. In baka iya buzanci ba ka je ka koya, ka yi ilimi. In dai wannan shine ilimi, wai don saboda asarar da muka yi da kuma zaluntar da aka sai ga mutum uwar shi ma bata iya horon shi ba, Hausa ta iya. Amma in aka tara shi ya diskur da Hausa yana ba da uzuri, yana to wallahi da yake ni Hausan nawa ba ya da ƙarfi. Shi wannan ba abun kunya ba ne, ba abun asha ba ne, ba abun Allah wadai ba ne, ba abun tohin alatsi ne ba ne. Uwarka Bahausa, ubanka Bahaushe, kana ba da uzuri ba ka iya diskur da Hausa, kuma kowa yarda ba aibi ba ne. Amma in kai kuskure ɗaya a yaren da ba na uwarka ba, ba na ubanka ba, kai ma taimakawa kai ka koya, ka zama abin aibantawa da abin wulakantawa da abin nuni da yatsu. Shine ilimin namu na boko. To ni ina jin baƙin cikin wannan abin, wallahi ina ji. Kai ba wai hatta ɓangaren 'yan Arab wanda suke Larabci, ina jin baƙin cikin in ga ɗalibi a jami'a wai yana bibiya wai an yi kuskuren Larabci. Kai tur da kai, me amfanin wanda ni yanzu misali ina koyawa a jami'a ko? Ina koya a jami'a, amma ni ban damu ba dan na yi magana na yi kuskure, na saba ma ka'idojin nahawu. Kai da ka damu can ta mace maka. Abin da ni na damu da shi shine abin da nake faɗi ka gane ko baka gane ba, ka fahimta ko baka ba. Domin wallahi tallahi Larabci ba yaren uwata ba ne, ba na ubana ba ne. Ubana bai iya ba, uwata bata iya ba, ni ma ƙoƙari ne na koya. Kenan in na faɗi aka gane, taɓa mana ya kamata a jinjina mana ko ku yi mana dariya ya kamata a yi? Jinjinawa ya kamata. Shi yasa su masu abun in ka je wajen su, duk yanda ka caɓo in dai sun gane za su girgiza kai kuma za su jinjina ma, saboda sun san kayi ƙoƙari.
Yanzu mutum ya yi ta koyan horon shi har ya kai ko jakin fari aka kawo sai sun yi magana da shi, saboda ya iya horon shi, ko jakin fari aka kawo za su tattauna sosai bakin gwalgwado. Kuma wai yanzu dariya ake mashi cikin ƴan uwan shi a saboda ana ganin wai kuskure yake yi. Ana wani irin lalacewa ne. To wannan shine abin da aka bar mu da shi. Sai ga mutum in dai ya gama karatun shi na boko ya kai ƙarshe, to bakin rihin asirin shi shine gwamnati ta ɗauke shi. In gwamnati ba ta ɗauke shi ba, bai iya komi ba. Kuma sannan yanzu ya ƙaro girman kai. Da a ce ‘yan uwan shi za su taimaka su ce a haɗa kuɗi a sayan mabarawo a daidaita. Eh, tun da dai Allah sa bai samu aiki ba, a haɗa kuɗi ko a daidaita a sai mashi ya ɗora tuƙawa. Yanzu aka sau a daidaita sai ce mi a Daidaita Sahu? Wallah sai ka ji girman kai ya motso kuwa. Ni za a ba a Daidaita Sahu? Da diplom ƙintawa za a bani a Daidaita Sahu a ce in tuƙa? To ba ka tuka a Daidaita Sahu kuma sannan an ƙi ɗaukar ka aiki. Amma yanzu dala 20 ma burge ka take. Don Allah, inda da gaske ne ilimin da ake koya mama ilimin duniya ne an samu wannan matsalai, da kamata a ce ko daga terminal mutum ya huta, to in dai game da haraka ce ta ya nema ma kanshi arziki, wannan ya ƙware ya goge. Wallahi cikin kwanan nan ba da jima ba, a wani gidan radiyo wannan Maraɗi, na ji ana ma wani ɗan daudu tambaya. An ce shi ɗan daudu ne, amma me yake yi? Aka ce yana sai da abin ga, yana sai da tuwon nan wanda mai sunan shi, wanda masu ciki suke ci. Dukunu. Eh, dukunu. Yana sai da dukunu. Sai suke mai tambaya, to kai ya aka yi kai namiji ne kuma kana sai da dukunu? Sai ce eh, na yi aiki ne gidan wata bagwariya, sai na ga yadda take yin dukunu ne, nan koyi yadda ake yin shi. Shi da na daina aiki wajenta, ni ma sai na zo ina yin shi da kaina, ina huddawa ina saida. Sai suka tambaye shi, to ana cin riba a dukunun ko ba a cin riba? Sai ya ce wallahi duka duka dai ribar da ake samu ba wata bace, a wuni bai wuce in samu jikka 5 ko jikka 7. Kai tsaye, wallahi kai tsaye sai na huddo salula na kalkil, na ce jikka biyar biyar sau 30 ya ɗara wani mushe, ko bai ɗara wani mushe ba? Wanda ke an sanya ma ya ɗara mushanni da yawa, amma aje jikka biyar biyar yake samu sau 30, 150 kenan ko? Abin da yake samu a wata ya yi abin da wani mai ilimi yake samu, ya yi. To shi yasa masana sun sani duk mutumin da yake jiran gwamnati ta ɗauke shi aiki, to wannan insha Allahu sai ya mutu talaka. Domin in dai kai sa'a gwamnati ta ɗauke ka aiki ko? In dai kai sa'a gwamnati ta ɗauke ka aiki, to ana ganin cewa kai sori kawai, kai zancen dai arziki wannan sai in ɓarawo za ka zama kaɗai. Amma in dai za ka yi haƙuri ka tsaya ga salaƙinka, to sai ka mutu kana talaka. Wannan katini garanti gare ka, sai ka mutu kana talaka. In dai za ka yi haƙuri da salar da kake ɗauka. Domin cikin masu ɗaukan mayan salar akwai masu ɗaukar 500 ko? Ana lissafa su a nan Nijar masu ɗaukan mayan salar ne ko? To 500 tsakani da Allah irin rayuwarmu ta duniya yanzu wallahi ba ta isa. Ka ci ka tambayi masu iyali, 500 me za ta? To amma ya zamana kai fa kana tunƙaho kana cikin manya wanda ake ba 500 a wata. Wallahi in dai za ka ji daɗin rayuwa yanda ya kamata, wallahi 500 ba ta kai labari a wata. Ka shi ka buga ka gani, ka ce duk abin da kake so a wuni za ka ci mai kyau. To amma yawanci rayuwar tamu ta zama sai dai mutum ya ci abin da ya samu ne. Da kaga mutum bai cin abin da yake so sai dai ya ci abin da ya samu, to miskini ne, talaka. Domin wanda yake da kuɗi shine wanda zai ci abin da yake so, kuma kaya zai sa wanda yake so ne, ba zai sa wanda suka samu ba. In kaga mutum wanda dai suka samu kawai, shi in wanda yake so ne ga su can, amma yanzu bare ya sai wanga, to talaka kenan ko? In ya zo ɓangaren abinci, inda shi wanda yake son ya ci ne, to ga ya can, amma yanzu wani zai ci wanga saboda daidai aljihun shi ne. To duk wanda ba zai ci abin da yake so ba sai dai ya ci wanda ya samu, to miskini ne. Duk wanda ba zai sa abin da yake so ba sai dai ya sanya abin da ya samu, miskini ne. Shi yasa muke ta rayuwa irin ta miskinai. Kaga mutum duk salar da ake bashi, wallahi irin rayuwar miskinai zai yi, saboda ba haka yake son rayuwar shi ba. Illa iyaka dole shi ya haƙuri haka nan, saboda shi ne abin da ya samu. To wanda shi in ya zama na ɗan kasuwa ko mai sai da wani abu, wallahi ko esansu mutum yake sai da bakin hanya, in dai babban hanya ne, wallahi yana iya samu a wata kuɗin da ma'aikacin gwamnati bai samu.
To amma sai mu zo mu yi karatun boko kuma ba mu da kan da za mu yi wata sana'a ko wata haraka ko wani aiki wanda za mu iya samar da kuɗin da wani wanda bai yi irin wannan karatun namu bai samu. Yake nan ba karatun ba ne miki. To shi yasa mu gaba ɗaya bokon mu wallahi wajen koyan yare ne ake ɓata mu lokaci. Wallahi koyan yare ne ake ɓata mu. Kawai zalunci ne da cuta. Kamata ya a ce duk wanda ya boko ko ta shekara 5 ce, to yanzu yana iya ƙera wani abu da kanshi ko kuma yana iya gyaran wani abu. Yanzu tsarin fuwayen nan da aka huddo duka ya muhimmanci. Ka ga mace bayan ta yi rudubule sau 10 a ekol ta kasa ci gaba, sai ta ce to a sa ta fuwaye. An ka sa ta fuwaye dan nan sai ta koyi ɗinkin tela. Cikin shekara guda har ta iya buje, ta iya riga, ta iya kaza. Yanzu da ita da ɗan bokon da ya shekara 20 yana boko wa ilimi? Ta yi shi. An sa haka sallama. To saboda mi? Saboda ita in aka sako ta yanzu tana iya zuwa ta hau tela ɗora ba ta kuɗi. Kai kuma aka sako ka in dai gwamnati bai kama ka ba. Wai yanzu so kake gaba ɗaya in aka sako ka gwamnati ta ɗauke ka irin yanda aka tara ku ana ɓata muku lokaci, kai ma a tara ma wasu ɗiya ka ci gaba da ɓata musu lokaci haka nan ko? Haka nan ne yanda aka tara ku kai ana ta cutar ku ana, kai ma nan ne kaɗai rihin asirinka, kai ma a kawo ma wasu ɗiyan wasu, kai ma ka ci gaba da ɓata musu lokaci kana koya musu yanda ake faran shi da yanda ake gyaran shi. Kawai shi kenan shine ribanka. To don haka ilimi na duniya yana da mahimmanci, amma in mun yi shi da kyau, mun yi shi da kyau. Mutum ya koyi noma da yanda ake noma, wallahi tallahi wanda ya zo ya karanci noma bai kamata ba a ce ya tsaya yana ɗan kyamce-kyamce bayan ya ƙare karatu. Ba yiwa a ce kai noma ka karanta, ɓangaren noma ka a university ka gama, wai kuma wai ka dawo wai jiran gwamnati kake. Yau gwamnati ta ɗauke ka ai ta cuce ka. Kai gona ya kamata ka tafi. Wallahi za ka yi arziki saboda noman mai ilimi da noman jahili ba ɗaya ba ne. Noman da aka tsara shi akan ilimi, yau dama ba ka san ka je ka yi noma, wa kai ka karatun noma? A sai ka fasa kawai. A so ne kake, wai kowa so yake in ya ƙare ka akai cikin sanyi ya zauna. To shine muka cuci kanmu. In haka nan ne kowa ma ya karatun zama idara mana. Ko ya karatun zama cikin direction kawai. Eh, ya karanci administration kowa. In haka nan ne, amma kai ba karanci wannan ba, wanda karanci administration a kai shi, a kai shi kuma an tauye shi ne. Domin asali duk masu ilimin duniya sun sani cewa wanda suke tare da gwamnati su wannan kamar an tauye su ne, amma wanda aka sake su za su yi komi san ransu. Wallahi ni na ga 'yan boko da kaina, da idona, kuma na san su a nan cikin Maraɗi, wanda sun yi zurhi wajen boko, ƙarshe da suka ƙare sai suka dawo suna zuwa suna noma. Wallahi na san ɗan bokon da noma yake, kuma a cikin garin nan yana cikin masu arziki yanzu. In dai kuɗi ne, motar da yake hawa, wallahi da yawa daga cikin abokansu wanda suka yi boko, wanda suna nan sun ci sa'a su sun samu aiki tun lokacin da aka ɗauke su, wallahi suna nan wani ko motar ma ba ya da. Amma shi motoci gare shi ba mota guda ba. Wallahi na san su. Yanzu haka cikin kaina ina tuno mutum biyu wanda na san 'yan boko ne, da suka gama bokon su gwamnati suka ce wallahi su ba su san aikin gwamnati. Kawai suka je suka ja harkar su daban suna yi. Wallahi guda cikin su noma ne ya ba muhimmanci. Ai mai noma yana nema sosai. Amma ya za a kace kai kayi boko ka kare wai kuma to dama ba karatun duniya ba ne aka koya ma kenan. Karatun lahira ne ka koya kenan. Domin inda karatun duniya ne ya kamata a ce ka san da za ka yi kamar duniyan nan bakin gwargwado. Allah ya taimake mu, Allah ta'ala ya datar da mu, Allah ya sa mu ci riba mu ci amfanin karatunmu wanda muke na duniya da na addini. Allah ya fahimtar da mu addinin shi kuma ya sanya mu rayuwar mu albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kenan nan muka zo ƙarshen wannan conference ta wannan rana. Da fatan dai malam ya yi mana nasiha gamsasshiya dangance da neman ilimi na addini. An gane. Kuma kamar yadda muka ambata farko cewa wannan ta yi munasaba ne akan kur da za a fara dinga yi na makaranta ta nan Cité. Kenan da fatan dai ina ga shekarar dai za a samu abin gadiya.
Maharrata Qur'ani.
Za a samu maharrata na Alƙur'ani mai girma. An gane. Kenan ba da ɓata lokaci ba, akwai 'yan tambayoyi da za mu karantawa gwargwadon lokaci dai. Mai tambaya na farko shi tambayar shi akan maudu'i ne, wai a gaya mishi hanya sauƙaƙa ta hardace Alƙur'ani mai girma.
Na'am.
To alhamdulillah, kamin in yi wannan magana ina son ɗan ba da wani ɗan takaitaccen labari. Akwai wani abokinmu, Bafullatani ne, ana ce mashi Nuruddin. Lokacin da za mu tahiya karatu a jami'a ta Sudan, tare muka tafi da shi. Wallahi Allah ne shaida, tun muna cikin jirgi yake ce mani shi so yake in mun je sai ya hardace Ƙur'ani kamin ya dawo. Shi Abdulmumin yayi, ya fara Abdulmumin yana ko shekara ɗaya ce ko ta biyu yake, sai ya je kwankur na zuwa Sudan, sai ya samu, da yake kasan can da suna ɗaukar kowa, ko boko kake zalla sai a ɗauke ka, amma in ka je da larabci za ka yi karatu. To shi Abdulmumin yake. Da haka ko da muka je sai ke muna hira ne haka kan hanya, sai yake cewa shi so yake ma in ya je, tun da dai ya same ni, kuma ni alaramma ne tun kamin je, ce wallahi zai koyi Ƙur'ani gare ni. Dan Allah in ba shi dama. Na ce ni kuma na rantse da Allah zan baka dama 100%. Wannan bawan Allah wallahi sai da ya hardace Ƙur'ani kamin ya dawo. Wallahi sai da ya hardace shi. Kuma ni gare ni yayi karatu. Ga hannuna kullum yake zuwa yana karanto kaɗan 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 yake karantawa. Wallahi bai gama ba wannan university sai da ya hardace Ƙur'ani. Saboda yayi niyya kuma yana so. Yana nan da ran shi har yanzu. Ya hardace wannan Ƙur'anin, ina ga ko cikin satin nan sai da ya mana bokal daga garinsu na gaisuwa da gaida. To kaga kenan mutum ya yi amfani da damar da Allah ya bashi. Yanzu nan wurin har Allah ya kawo damar da wasu sun jajirce sun ba da lokacinsu. An buɗe makaranta ta a tsaya a koyi karatu, wallahi dama ce ga duk wanda yake so. In Allah ya sa shekara 2 ta ma saura ko shekara 3 ko ma shekara 1 ce, fara. In ma baka ida ba ka ida lokacin da ka koma inda kake. Saboda haka kar mutum ya yi wasa da damar da Allah ya bashi. Kuma yanzu irin lokacin nan na zama jami'a bai fa maimaituwa cikin tarihin rayuwa. Dama ce wadda ba lalle ba ne ta maimaitu gare mu. Saboda haka mu dage mai. Sai wannan dan uwa da yake tambaya kan cewa a gaya mai hanya mai sauƙi wadda za ya bi ya haddace Alƙur'ani. To kamar yadda na faɗi cewa hanya mai sauƙi shine kawai ka nace ka dage. Shi Ƙur'anin nan ba kashin rubutu ka haddace shi. Sannan ba a rubuta ma wani magani a baka ka sha kawai ka hardace shi. Sannan ba a baka wata laya ka riƙe kawai ka hardace shi. A ƙarya ne. Duk wanda ya ce zai sassaƙo ma sassaƙe na ganye ka sha ka hardace Ƙur'ani bai ma adalci ba, kuma ya rena ka. Domin duniya wanda ya fi kowa daraja Annabi Muhammadu ne ko? Shi da za a sabkan mai Ƙur'ani ganye aka ba shi ya sha, kawai ya ji abin cikin kanshi. Yaya ne aka yi? Mala'ika aka turo ya ɗora matsar shi. Shi da kanshi yake cewa mala'ika ya matse ni, sai da ya kai makura wajen matse ni, sannan ya sake ni sai ya ce mana i karatu. Sai na ce ni ban iya karatu ba, ya ƙara kama. Me yasa aka ma annabin rahama haka? Dan a nuna ma muhimmancin ilimin da girman shi. Radda fa aka mai wannan mace-macen, aya 5 ce aka karanta mai. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaqa, khalaqal insan, aya 5. Amma mala'ika ya mace shi, kai wallahi ko aljani ya mace ka akwai matsala. Balle mala'ika ko? Shi ya ɗora matsar shi saboda a nuna cewa hanyar ilimi tana buƙatar haƙuri, sai ka sha matsa. Bahaushe ya ce wato dole gyaɗa ta yi mai in ba haka ba ta sha matsa. To ni bi in ka ga mutum bai yi karatu ba bai sha matsa ba ne sosai. In ya matsu yana karatu. Saboda karatu hanyar da ka bi ka sha wahala kai karatunka na boko ita ce kawai, ba wata ta biyu. Ita ce za ka biyawa kuma ka dage. Na farko dai ka ba da lokaci. Kar ka ɗora ganin cikin wata 2 ko 3 ka yi ka gama. A wannan rashin adalci ne. Shekara nawa kai kana karatun boko sannan ka gane? Wani fa sai shekara 10 har yanzu bai ma fara ganowa ba. Kawai tahiya dai ake. Wallahi sai kai shekara 10 har yanzu baka fahimci inda aka dosa ba. Domin ni ba ni mancewa har na zo katiram kawai kallon mai sai nike yana explique. Wallahi kallon shi kawai nake, ban san inda ya dosa ba, me yake nihi. To kaga sai ka jima kana yi, zaka duk mun biyo ma mun sani ana jima ka mai a gani. Wani bai fara gane inda duniyar ekwal ta sa gaba sai ya wuce, sai ya yi birebe ya wuce. Wani kuma sai ma ya kai terminal. Wallahi don haka kenan ana jimawa shekaru kai ba gane, balle karatun addini da ya kasan da cewa yana da muhimmanci kuma ka san ga abin da kake tunkara. Don haka ka ba shi dama sosai, ka ba shi lokaci. Sannan ka nemi taimakon Allah. Duk abin da Allah bai taimake ka ba, ba za ka iya ba, duk sauƙin shi. Ka ɗora neman taimakon Allah, Allah ya sauƙaƙe ma. Amma Alƙur'ani Allah ya gayyace dama ya sauƙaƙe shi don a koya. Saboda haka kawai abin da ya saura shine ka yi niyya mai kyau, Kuma ka shiga hanya kawai ka koya. Insha Allah ta'ala, idan ka bi irin hanyar da ka bi wajen karatunka na boko, na tabbatar ma wallahi za ka yi karatu, wallahi za ka yi, ba kwankwanto za ka yi insha Allah. Allah taimake mu.
Sai mai tambaya na biyu yake cewa wai wace addu'a ke akwai wadda mutum zai samu ikhlasi a zuciyar shi? Shine tambayar shi dai, kuma Allah ta'ala ya tsare shi daga riya.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dora tsoratar da sahabban shi game da riya da shirka, karama da babba. Sahabbai suka hirgita, suka ce ya manzan Allah, ka koya mamu addu'ar da za mu dora yi wadda za ta tafiyar mamu da riya karama da babba. Sai manzan Allah ya ce ku dora cewa Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lamu wa astaghfiruka lima la a'lam. Ma'ana addu'an shine ya Allah, ina neman ka mani tsari game da in haɗa ka da wani ina sane, wanda kuma na yi ba tare da sani ba Allah ka gafarta man. Shine abin da za ka ɗore kenan. Ka iya cewa ya Allah ka azurta ni da ikhlasi, ya Allah kar ka bani ikon in haɗa aikinka da wani ko in yi aikin da ake yi maka dan wani ya gani ko ya yaba ni, wanda kuma na yi ban sani ba Allah ka yahi man. Ka ci gaba da yin wannan addu'a insha Allah.
Sai shi ma wannan dai addu'a ce yake tambaya akan Allah ta'ala ya ƙara mishi haƙuri da kuma tausayi a rayuwa.
To muna addu'a kuma muna taya ka addu'a Allah ta'ala ya ƙara ma haƙuri da tausayi a rayuwa, mu ma ya azurta mu da shi. Na'am, ko likita ne, ka san likita shi ke da tausayi da haƙuri.
Sai shi kuma wannan yake tambaya wai hanyar da zai nema wai ya samu ilimi kuma ya samu arziki.
To, wani yana neman hanyar ilimi da hanyar arziki ko? Na'am. Wannan tambaya ta yi kama da tambayar da aka ma wani malami. Wani ya rubuto mai tambaya sai ya ce malam, don Allah ina son idan an samu mace saliha, doguwa, fara, mai kaza mai kaza, wadda tana da ɗan ilimi, ta yi kaza ta yi kaza, don Allah a taɓo ni ko da cikin almajiran ku ne. Sai malamin ya ce mashi yau ni in na same ta na tsaya taɓo ka. Eh, ta siffanta ma malami wai wata mai kaza mai kaza wadda take da kaza, kuma in so samu ne a ce tana da kaza, tana tsare salloli, tana kaza, duka ta siffantawa. Ne malami ya ce kam, ya ce amma an ga mutum akwai mamaki, ya ce yanzu ni sai in ga irin wannan in tsaya kiran ka. To kaga kenan hanyar ilimi da kuma arziki dukkan mu muna neman ta gaba ɗaya. Ta ilimi da arziki, don haka Allah ya sada mu da ita. Allah ya sada mu da ita. Amma duk wanda ya bi hanyar ilimi to insha Allah ta'ala har ma ta arzikin ya bi. Duk mutumin da ya kama hanyar ilimi to ya kama hanya ta arziki. Akwai wata hikima da take cewa la faqara ba'da al-ilmi, ba hadisi ba ne, wasu suna cewa hadisi ne. Cewa wai babu talauci bayan ilimi. Haka nan ne. In dai ilimin da gaske an yi shi to ba a talauci bayan shi. Na haka mai ilimi da wuya ka ga mai ilimi ya yarda ya zauna haka nan. Shi yasa kake ganin in mutum ya yi karatu ya yi ilimi, to ko da ma samayya shi ta rayuwa kaɗan ce, to sai ga rayuwar shi ta hi daɗi sama ga wanda ya ɗara shi samayya amma jahili. Na'am.
Sai shi kuma wannan yana bayani ga yana sa a yi mishi bayani akan gulma akan addini.
Gulma a cikin addini tana cikin kaba'ira, ma'ana manya-manyan laifuka wanda suna iya kai mutum wuta. Manzon abin da ake nihi da gulma kuma shine ka ambaci aibobin ɗan uwanka a lokacin da baya nan. Ka ɗora ambaton aibobin shi, ko inda gaske ne yana da aibobin ba ƙarya ba ce kake mai, wannan ita ake ce ma gulma. In kuma ƙarya ce babu ma aibobin, to wannan shirga ƙarya kake yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a ingantaccen hadisi ya ce masahabban shi atadruna mal ghiba, shin kun san ko menene gulma? Sai suka ce Allah da manzo su suka sani. Sai manzon Allah ya ce zikiruka akhaka bima yakrahu. Gulma shine ka dora ambaton dan uwanka da abin da yake kyamar a ambace shi da shi. Sai wani ya ce to ya ma'aikin Allah, ara aita ya Rasulallah in kana fi akhi ma aqul. Ya ma'aikin Allah, ba ni labari idan shi dan uwan nawa abin da nake faɗi da gaske ne akwai shi gare shi. Misali kamar kana cewa mai ƙaton hanci, kuma da gaske ne yana da ƙaton hanci. Wani sahabi ya ce ya manzo Allah, idan wa abin da nake gayi dama da gaske ne yana da, Sai manzon Allah ya ce mashi in kana fihi ma taqulu faqad tabtahu. Idan abin da kake faɗi akan shi akwai shi, to haƙiƙan kayi gulmashi, ita ce gulmai da kanta. Wa in lam yakun fihi, in kuma babu abin da kake faɗi, faqad bahattahu, to ka ƙirƙiran mai ƙarya. Wannan ƙiran ƙarya ne kai. Don haka kenan wannan shine gulma, kuma zunubi ne babba mai kaiwa wuta, Allah mamu tsari da shi. Na'am. To kamin mu je gaba, kuma ba duk lokacin da mutum ya ambaci aibin ɗan uwan shi ba ne yake matsayin gulma. Akwai wajaje guda shidda wanda malamai sun ce shi wannan ambaton aibin ɗan uwanka ba matsayin gulma yake ba. Ko da hukuncin shi gulma ce, to gulma ce wadda an yahi ma. Don haka akwai gulma ta halal. To kaga ya kamata a san wannan ko bari in zano ko guda biyu cikin shidda. Guda daga ciki shine idan nasiha ce kake so a mashi. Ya halatta a babi na nasiha ka ambaci aibin ɗan uwanka. Misali, ka tabbatar da wane yana ɗan jan hayaƙi kuma yana jin maganar wannan babban mutumin, in ya mai magana zai bari. Abokinka ne babba, sai ka zo ka ce to wallahi wane dai ni ke tare da shi, amma gaskiya yana jan hayaƙi kuma na san ba ku da labari. Don haka yana da kyau a mai nasiha ko a ja mai kunne ya daina. To wanda ka gaya ma ka tabbatar da zai hana shi. Yanzu ka ga aibin shi ne ka faɗi ko? Kuma yana kyama, to ba a cewa ka yi gulman shi, wannan lada za ka samu. In dai zuciyanka mai kyau ce lokacin da ka zo ka faɗi ba da manufanka aibanta shi ba ne ka wulaƙanta shi. Dan dai a samu a mai nasiha ya bari ne, to ya halatta. Ko kuma ka zo ka ce wallahi wane yana bin mata. Wallahi wane ai baku da labarin yana bin mata, to wallahi yana bin mata, ni ki tare da shi na san aikin shi. Sai ka faɗa ma wanda yake da ikon ya hana shi. A lokacin kayi nasiha ba gulma ba ce. Wannan ya halatta. To lokaci na biyu shine kuma lokacin tambaya. Wanda yake neman fatawa ya halatta ga aibin mutum. Misali sai ka zo ka ce ubana ne ya mana kaza da kaza, ai aibi ne ka haɗi ko na babanka. To amma tambaya ce kake, shin ya halatta gare shi a musulunce ya yi mana hakan? To duk da aibin shi ne ka faɗi babu matsala. Ko kuma matarka ce sai ka ce mace ce ke gare ni, to sai ta mana kaza da kaza da kaza, me hukuncinta? Kaga ka faɗi aibin ta ko? Amma ya halatta saboda neman fatawa ne kake. Don haka irin wannan wurin shi ma ya halatta. To da sauran wajaje da malamai suka ambata guda shidda wanda duka shi wannan gulma ta halatta. Na'am.
Akwai kin yi tambayi wanda dai ba a gano rubutun ba, kenan sai ɗan yi haƙuri. Gaba na yi addu'a, kenan inscription ana yin ta ne wajen Abdul Fatah, Chambre UN02. Yanda wanda yake son inscription ta makaranta da za a fara sai ya ji wajen Abdul Fatah, Chambre UN02. Kenan malam sai su mana da addu'a.
To alhamdulillah, muna fatan Allah ta'ala ya karɓa muna wannan haɗuwa ta mu, Allah ya sanya mata albarka, Allah ya biya min buƙatocinmu na alheri. Akwai ‘yan uwa da yawa da suke da buƙatoci suke bara addu'a, kuma na sani cewa ko da mutum bai yi magana ba yana da buƙatoci da yawa. To muna roƙon Allah biya man buƙatocinmu baki ɗaya na alheri, wanda suke ba na alheri ba Allah canza su su koma na alheri, su ma biya mu su gaba ɗaya. Muna roƙon Allah ta'ala dukkanin wanda ya zo wannan wuri mai albarka domin karatu, Allah ya taimake shi cikin karatun shi, ya ba shi sa'a, duk abin da yake gani na matsala ko illa ko tsanani ko takura, Allah ya janye mashi, Allah ya buɗa mashi hanya mafi sauƙi wadda zai yi karatu. Wannan kuma makaranta da za a buɗawa, muna addu'a Allah ya sa mata albarka. Allah ya sa makaranta ce mai albarka wadda za ta bar tarihi a cikin Nijar baki ɗaya. Allah ta'ala ya albarkaci makarantar, ya ƙara wa malaman basira da hazaƙa, da malaman da ɗaliban da za su shiga duka Allah ta'ala ya sauƙaƙe masu hanyoyin karatu, ya ba su sa'a, ya sa su ci amfanin rayuwansu da lokutansu. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa wannan karatu da za a buɗawa nan ya zama sanadiyyar share mama hanya ta zuwa aljanna. Muna roƙon Allah ta'ala ya karɓa mana ayyukanmu na alheri baki ɗaya, kurakuranmu Allah ya gafarta mamu su kuma ya nuna mamu su mu gyara, kuma Allah ya mamu cikawa da imani. Muna roƙon Allah ta'ala Allah ya sa rayuwarmu ta duniya gaba ɗaya babu asara a ciki. Allah ya sa mu yi rayuwa a sa'a, Allah ya raba mu da yin rayuwa asara. Allah ta'ala ya sa mu yi rayuwa a sa'a, Allah ya raba mu da rayuwa asara. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka masu tsarki waɗanda in an ka roƙe ka da su kake karɓawa.
Allah ta'ala, kamar yadda ka haɗa mu a nan, Allah ka haɗa mu aljanna. Allah ta'ala ka sa babu ɗan wuta cikin haɗuwar nan tamu gaba ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka iyayenmu da muka baro su wato a can gidaje suna fafatakan neman abin da za su kama mamu wajen ɗawainiyar rayuwa, Allah ka haskaka masu, ka masu buɗi. Allah ta'ala ka sauƙaƙe masu samun abubuwan rayuwa a sauƙaƙe. Allah ta'ala ka sa wato ka san ka tilasta musu bin dokokinka a rayuwa, kuma da mu da su baki ɗaya ka mamu gafara. Ya Allah, muna roƙonka ka biya man buƙatocinmu na alkhairi. Waɗanda suke fama da rashin lafiya da cututtuka, Allah ka janye masu cututtuka, Allah ka sauƙaƙe masu. Wanda suke fama da ƙunci da tsanani na rayuwa, Allah ta'ala ka fitar da su. Wannan ƙasa ta mu ta Nijar, Allah ka ƙara sanya albarka a cikinta. Muna roƙonka ya Allah ta'ala ka ƙara haɓakar da ita, ka ƙara mata ci gaba da ɗaukaka. Ya Allah ta'ala, duk abin da zai maida mu baya, Allah ka mamu maganin shi. Duk ɗan adam kin da zai maida mu baya, Allah ka murƙushe mu shi. Ya Allah, muna roƙonka duk abin da zai sa ƙasar nan ta ci gaba, ta ƙara samun ɗaukaka da haske na rayuwa da na addini, Allah ta'ala ka kawo mu shi. Muna roƙonka da sunayenka masu tsarki, ya Allah ka iya mama a duk abin da ba mu iyawa. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka masu tsarki ka sanya mu cikin bayunka masu biyar dokokinka. Duk abin da zai kusantar da mu zuwa ga aljanna na magana ko na aiki, Allah ka tilasta mu mu yi. Duk abin da zai kai mu wuta na magana ko na aiki, Allah ta'ala mun roƙe ka ka tausaya mamu, ka hana mu aikatawa, ka hana mu faɗi idan na faɗi ne, ka hana mu aikatawa idan na aikatawa ne. Ya Allah, muna roƙonka alheri baki ɗayan shi wanda muka sani da ma wanda ba mu sani ba, kuma muna neman ka mamu tsari game da sharri gaba ɗayan shi wanda muka sani da ma wanda ba mu sani ba. Ba mu da ƙarfi ko dubara, gare ka muka dogara. Ba mu da ƙarfi ko dubara, kar ka bar mu da kanmu ko daidai da kyautawar ido ne. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.